Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama da iko sa muka samu sake ganin wannan zama namu na karatun tafsir wanda muka saba gabatar da shi cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan, a inda a yau muke rana ta 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 22 ko ga watan uku, 21 ga watan uku, shekara ta 2024, a rana ta Alhamis, a inda jiya muka sha bayanai da kisoshi a cikin sura mai tarin albarka, Suratu Sad, wanda a jiya mun kokoro bayani kuma lokaci ya cin mana muka tsaya Akan aya ta 53 ko da biyu ne ko da uku, inda a yau insha Allah subhanahu wata'ala za mu ɗora. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق، إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu bayanai akan jiya mun yi bayani akan makoma ta waɗanda suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya fassara mana makomar tasu wadda take mai daɗi, ya siffanta mana abubuwan da za su kasance a ciki na dangane da jin daɗi da rashin wahala da kuma ciye-ciye da mata da za su samu na hurul ain. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara kuma janmu da kiranmu zuwa ga bamu labari akan halin da su kuma za su kasance 'yan wuta kenan. Allah subhanahu wataala ya ce hadha wa inna lit-taghina la sharri ma'ab. Ya ce wannan shine jaza'i kamar yadda kuka saurara na waɗanda suke jin tsoron Allah, kamar yadda ya wasafta mana su. Sai kuma yake gaya mana littagin, su kuma waɗanda suka ji suka yi girman kai, suka kafirce, suka bijire wa Allah subhanahu wata'ala, suka yi ta saɓon Ubangiji, la sharri ma'ab, za su kasance a makoma mafi muni, makoma mafi munin rayuwa, mafi matsi da kunci. Ya ce mecece? Kamar yadda ya fassara miki a can khairu ma'ab ɗin 'yan aljanna, sai ya ce mana a nan jahannama yaslaunaha. Ya ce wuta ce ta jahannama wacce za su kasance a cikinta, za su shiga cikinta, yu'azzabuna fiha, a cikinta za a yi ta musu azaba kala-kala. Fa bi'sal mihad. Allah subhanahu wataala ya ce tir da irin wannan makoma. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba ya ce hadha, ya ce wannan dai azabar mai tsananin raɗaɗi, falyazuquhu hamim, ya ce sannan ita ce dai za su ci gaba da ɗanɗana ta.
Malamai suka ce hamim ruwa ne mai tsananin zafi, kamar yadda muka faɗa a karatunmu da ya gabata, wanda kafin ma su sha shi fuskar su za ta zagwanye, bayan kuma sun sha shi 'ya'yan cikinsu da kayan cikinsu ga baki ɗaya su kuma za su kasance sun dagargaje. Ya ce hamimun wa gassaq, sannan kuma akwai shi kuma gassaq, shi ma wani ruwa ne wanda za su kasha shi. Wasu malaman suka fasara kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, ya ce gassaq shi kuma tsananin sanyi ne da shi. Sanyin ba wai sanyi na daɗi ba, sanyi ne mai tsanani wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi shi. Ya ce wani ƙorama ce ta ruwa a cikin jahannama Allah ya yi ta. Ya ce a cikinta za an saka manya-manyan macizai, sannan an saka manya-manyan kunami, duk wani abu da kika sani dai mai cutarwa na dangane da dabbobi ƙanana, Allah ya sanya su a cikin wannan gwalalan. To ya ce a ciki za a zo da bawa sai a tsoma shi a cikin wannan ruwan na gasak. Idan aka jefa shi a ciki sai a fito da shi. Idan aka fito da shi, subhanallah, gaba ɗaya fitowar nan da aka yi masa, za ka same shi gaba ɗaya fatarsa tun daga kansa har ƙafarsa ta saɓule, sai ta tsaya a daidai idan sawunsa, fatar jikinsa tun daga kansa haka za ta saɓule kamar yadda kake saɓule kaza. Ya ce sai ta dawo daidai ƙafarsa, za ta tsaya a daidai wannan ƙafarsa, idan sawu. Ya ce to sai kuma a ja wannan naman na jikinsa gaba ɗaya, kamar yadda mutum yake jan nama, yake cire riga daga jikinsa, haka Allah subhanahu wata'ala zai yi musu. ‘Yan wuta kenan, wa iyazu billah, Allah ya kiyashe mu daga sharrin wuta. Ya ce Allah subhanahu wata'ala to shine nan yake fassara mana gassak ɗin, ya ce wa akara min shaklihi azwaj. Ya ce kuma wata azabar ita kuma za ta zo ta same su wacce take kala kala banda wannan. Ki duba wannan dai, a zo a sa ka a cikin ruwa, bayan fa da ka shiga ba wai ƙyale ka suka yi ba su wa'annan da suke ciki, macizan da suke ciki da kunaman, kafin a fito sai sun ci rabansu. A tsoma bawa a fito da shi, sannan fatar jikinsa ta saɓule gaba ɗaya ta dawo daidai idan sawunsa, sannan kuma jikin naman nasa ma ba a bar shi ba, haka za a dinga cire shi. Ya ce to haka kuma sai sun fito daga wannan gassak ɗin, sannan kuma sai a ba su wannan ruwan su sha shi. Sannan ga abincinsu wanda Allah ya faɗa, inna shajaratu zaqum ta'amun athim, ya ce za su ci wannan bishiyar wacce take. Sannan wasunsu kuma su irin su Abu Talib wanda za su dinga hawa wannan dutsen na wuta suna sakkowa. Allah ya kiyashe mu daga wuta, daga aikata dukkan aikin da zai kusance mu da ita. Ya ce wai gaba ɗaya dai azaba da kika sani, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ta a cikin bayani na wannan ayan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce haza faujin muqtahim ma'akum la marhaban bihim innahum salun nar. Yace sai kuma ki samu nan yake ba mu labarin halin da 'yan wuta za su tsinci kansu bayan sun ga kansu a cikin wuta. To za su fara mai la'antar junansu, za su fara cewa babu wani marhaba a tsakaninmu da mu da ku, babu wani magana mai daɗi tsakaninmu da ku, kamar yadda Allah ya ce kullama dakalat ummatan la'anat ukhtaha. Duk al'ummar da suke 'yan wuta gungu gungu, in aka shigar da su sai su la'anci wa'anda suke ciki, wa'yansu ma an kawo sai su la'anci wa'anda suke ciki. Duk wanda ya ga kowa dai za su dinga la'antar junansu, suna koka wa junansu, su wane kai ka janyo min, kai ka sa shi ya shiga ya kasance a cikin 'yan wuta. Ya ce ba su kuma 'yan aljanna ai an gaya mana salamun, za su yi ta sallama ne, amincin Allah ya tabbata a gare mu, suna jin daɗi, kai ma ka samu kanka a ciki, kai ma kana ciki. To su kuma sai su dinga tsine wa junansu, wa iyazu billah. Ya ce kuma suna kafirta junansu, har wasu daga cikinsu idan ta shiga kafin wata, idan ɗayar ta ga ɗaya a cikin wutar sai ta ce haza faujin muqtahim, sai su ce kai ai kun shigo cikin wannan ramin ko ku cikin wannan gurin wanda yake ciki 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 na tsakiyar wuta. Yace ma'akum la marhaban bihim innahum salun nar, sai su ce ai wannan kun kasance yan wuta, yan uwan juna ne ku, don haka sai ku dawwama a cikin wannan azaba. Qalu bal antum la marhaban bikum, sai la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana, Ku ne kuka janyo muka shiga cikin wannan halin da muke ciki. Wai sai su ce fa bi'sal qarar, wannan tir da wannan makoma wadda suka samu kansu a ciki. To me zai faru? Sai su ci gaba da roƙon Ubangiji, su ɗin nan dai 'yan wutan suna roƙon Allah subhanahu wata'ala akan abin da suke ciki na dangane da azaba. Sai su ce qalu rabbana man qaddama lana hadha fazidhu azaban di'fan min finnar. Ya Ubangiji, mun roƙe ka dan Allah, wanda duk ya janyo muka samu kanmu a ciki, suka samu kansu a cikin wannan halin, ya Allah ka ƙara masa azaba akan azaba. Suna fa cikin azabar, suna cikin tsananin wahalar, amma suna roƙawa waɗanda suka jaza musu suka samu kansu a cikin wannan hali. Kamar yadda na faɗa, na ce za su wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi, ranan nan kowanne wanda ya tsinci kansa a cikin wannan mummunan halin, za a samu masu cizon 'yan yatsunsu suna kukawa akan yadda suka ɗauki wane ya zame musu aboki. Ya ce to Allah ƙala likullin dhi'fin walakin la ta'lamun. Sai Allah ya ce musu ai dukan kuma za a yi ta maimaita muku ne, a yi ta doubling azabar da ake muku, kawai ba ku sani ba ne. Kowa ta kansa yake a wannan ranar, kowa shi ya san kansa. Qalu, sai su ce su 'yan wutan nan, malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Sai su dinga cewa kai, wai yaya ba mu ga su wane ba, ba mu ga su wane ba a cikin mutanen nan, bayan kuma mun kasance da a duniya muna ganin su cewar su suna cikin mutanen da suke ashiraran bayi? To yaya ba mu gansu ba a cikin nan? To nan shine malamai suke cewa Abu Jahal ne zai yi wannan maganar a cikin wuta. Idan ya ga kansa sai ya ce kai, wai yaya bai ga Ammar ba, bai ga su Abu Bilal ba? Ai kuma duk shi a duniya ya zaci tare za su kasance. Ki ji ba, waɗanda suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kusa da shi, suna aikata komai tare da shi, amma kai ka ce wai kana tunanin zaka gansu tare da kai, kai da ka tsane shi, baka son shi. Ya ce shi ne ya ce ban ga Bilal ba, ban ga Ammar ba, ban ga Suhaib ba, ban ga wane ba, ban ga wane ba. Ko dai idan mu ne baya nuna mana, zagatil absar. Ya ce ko dai idan mu ne kawai yake sa ban maganin su, suna nan a ciki. Tsabar bakin ciki, yana so su samu kansu a cikin wannan azabar da suke ciki. Ya ce to shi ne yake wannan a lokacin da suka shiga cikin wuta, sai ya dinga tunanin cewar malana la nara rijalan kunna nu'adduhum min al-ashrar attakhaznahum sukhriyan. Mu mun ɗauke su a duniya muna ganin cewar a cikin mu suke a rayuwa. Am zagat anhum al-absar, ko kuwa idan mu ne bai gansu ba, ba mu gansu ba. Yace ya sallauna anfusahum bil mahal yaqulun aw la'allahum ma'ana fi jahannam. Sai su ce kai, suna nan, suna nan, ganin su ne kawai ba mu ba, suna nan tare da mu. Lakin lam yaqa'a basruna alaihim, kawai mu ne ba mu gansu ba, ba mu san wana daraja suke ba, saboda ita ma wutar ai darajoji ce, matsayi matsayi ce. To don haka suna wani matsayin wanda su ba su gani ba. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wanada ashabul jannati ashabun nar. Shine ai a irin wannan wurin sai yan wuta, yan aljannan suna jiyo su, suna jiyo abin da suke yi, sai su kira yan aljannan su ce wa yan wuta, qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Kai yan wuta, mu fa mun samu abin da Allah ya mana alƙawarin nan, ya ce za mu gani idan mun mutu mun je lahira mun ga aljanna, gashi mun samu. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin kuma kun gani, kun ga abin da Allah ya muku alƙawari ya tabbata? Qalu na'am, sai su ce ƙwarai mun gani. Fa'azzana mu'azzinun bainahum, sai mai kira yayi umarni a tsakaninsu, yayi kirari a kansu, an la'anatullahi ala zalimin, la'antar Ubangiji ta tabbata akan dukkan azzalimai, mushrikai, kafirai, waɗanda suka kasance masu girman kai a rayuwarsu ta duniya. Shine Allah ya ce inna zalika lahaqqun takhasama ahlun nar. Yace wannan shine gaskiya, tabbas tabbas ranar alkiyama in an gama hisabi, yan wuta sai sun yi fada a junansu, sai sun zazzagi junansu, sai sun koka wa junansu. Don haka yake daɗa kira ga bawa ya tsaya ya kalli wannan najidain ɗin da ya halitta mana, hanyoyi biyun nan da ya mana, ya ba mu hurriya, ya ba mu dama mu san gaskiya, mu riƙe ta, mu bi ta, mu kuma roƙe shi, mu tsaya akan daidai, domin fa'idar ba a nan za mu ganta ba, fa'idar tana can a gaba a waccan rayuwar wacce take ba ta da ƙarshe. Ya ce to don haka za a samu su la'anci junansu, su dinga zagin junansu akan cewar su ne suka janyo musu suka fada a cikin abin da ba su yi tunanin za su fada a kan shi ba.
To Allah subhanahu wata'ala sai yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake umartarsa da cewar ya gaya wa kafirai cewar shi fa munzirun ne, mai tsoratarwa ne shi, lastu kama taz'amun, ba kamar yadda kuke tunani na ba. Wa ma min ilahin illa Allah al-wahidul qahhar, ya ce ba ni da wani ubangiji wanda ya fice wannan Allah subhanahu wata'ala, wanda yake mai girma, mai iko, wanda ya galaba akan komai. Yace kuma ya daɗa bayyana Allah subhanahu wata'ala, ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, wanda shine ubangijin sammai da kasai da dukkan abin da suke a tsakaninsu, al-azizul ghaffar, mai ƙarfin nan mai kuma gafara wadda take mai girman gaske ta fita kowa. Qul huwa naba'un azim, sai ce ka gaya musu wannan Qur'anin. A in kika tuna a farkon surar dama saduwar Qur'ani aka ce ko bayanin Qur'ani take, sai ce daɗa dawowa Allah ya daɗa gaya mana, ya ce qul huwa naba'un azim, ka gaya musu kana ba su da labari ne wanda yake mai girman gaske, sha'ani babba, wa shine mai aikowar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'ummar Larabawa kuma gaba ɗaya, jinnin wa insun. Antum anhu mu'ridun, amma ku kun juya baya, kun yi gafala, kun ki ku karɓa daga cewar wannan naba'in, wannan Qur'anin, kun ki ku karɓe shi, kun ki ku ji abin da nake gaya muku. Ma kana li min ilmin bil mala'i al'ala id yahtasimun, ya ce ai ni ba ni da wani abu da na riko da shi wanda ya wuce wahayi na Allah subhanahu wata'ala wanda ya gaya mini. Yace fi duk abin da yake faɗa sha'aninsa daidai yake da sha'ani na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yace da haka labarai ne Allah shi yake saukan min da wahayi, nake zuwa nake gaya muku, ba ni nake kirkira ba kamar yadda kuke faɗa cewar kirkira ce, ba Allah ne ya turo ni ba. Yace to don haka al'amuransa, yace na ba ku labari na Annabi Adam da kuma yanda Iblis ya ja Annabi Adamu da Hawwa suka je suka ci wannan bishiyar, sannan kuma ya yi hani, ya gaya musu labarin yadda Iblis ya ƙi ya yi sujjada ga Adam alaihi salam. Ya ce to wannan abubuwan duk ba a yi su a gabana ba, amma na zo na ba ku labarin su, ta haka za ku taɓa tabbatarwa da cewar ba sihiri nake yi ba, Allah subhanahu wata'ala shine ya turo ni na zo nake bayyana muku wa'annan labarurruka.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين. ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya shiga babu labari na abin da ke faruwa ya faru tsakanin Annabi Adam da Iblis a yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam. Wannan ƙissa ta fito a cikin surori da dama a cikin Alƙur'ani, wanda kuma duk a baya mun karanto su, kamar Suratul Baqara, Suratul A'raf, Suratul Hijr, Suratul Isra, Suratul Kahf da wannan surar ta Sad. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana abin da ya faru na dangane da halittar Annabi Adam alaihi salam. Iz qala rabbuka lil mala'ika, yake bawa Allah yake cewa, ya ce a yayin da yake gaya wa mala'ika cewar inni khaliqu basharan min tin, lallai ni, inji Allah subhanahu wata'ala, zai halicci mutum daga turbaya, shine Annabi Adam kenan. Fa idza sawaituhu, ya ce idan kuma na daidaita na yi shi ya zama jiki sosai na mutum, wa nafaktu fihi min ruhi, na kuma sanya masa daga cikin rai nawa, na sa masa, faqa'u lahu sajidin, ya ce to ku tsuguna gabansa ku yi masa sujjada gaba ɗayanku. To fa waɗannan mala'ikal kuram anfusahum ala zalika, su gaba ɗaya mala'iku sai suka ɗauki alƙawarin yin wannan abu da Allah ya umarce su su yi shi idan ya gama gaba ɗaya halittar ta wannan bawa da ya ce zai halitta. Suka ce za su yi riko da umarnin Ubangiji kuma su karrama Adamu alaihi salatu wassalam kamar yadda Allah ya umarce su. Da Allah ya gama gaba ɗaya wannan halitta, sai me? Sai Allah ya gwada shi Adam alaihi salam da mala'ikun a yayin ilimi. To shine Allah subhanahu wata'ala ya gwada a tsakaninsu, ai allamahu ashiya kullaha ko asma'a kullaha. Allah ya faɗa a Suratul Baqara, ya ce ya koyar da Annabi Adam sunan komai na duniya, komai da kika sani, daidai da cokali, gaba ɗaya sai da ya tambaye shi a gaban su duka komai, sai da suka ya faɗi sunayensu a gaban wa'annan mala'ikun. To kafin kenan ya sa su yi masa sujjada, sai da suka ga ya cancanci a yi masa sujjada. To Allah subhanahu wata'ala ya ce da ya yi masa wannan jarabawar da shi da mala'iku, sai suka ga cewar ai ya fi su falala, tunda ya fi su ilimi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su yi masa sujjada. Sai kuwa dukkaninsu suka yi masa sujjadar, sai Iblis shi kadai sai ya ce shi ba zai yi ba. Sai Allah yake ce masa: astakbarta, shin ka yi girman kai ne akan yi masa wannan sujjadar da aka baka ka yi wa ka ƙi ka yi? To Allah subhanahu wataala ya ce wa kana minal kafirin. To mun shi shedan ya kasance yana cikin wa'annan kafirai, ya riga ya dora wa kansa cewar wannan girman kan, saboda a gabansa fa aka halicce shi, amma ya san yana da falalar ilimi, amma duk da haka bata sa ya sa ya kalli wannan falalar ta ilimi ya yi masa wannan sujjadar ba. To wannan shine kwatankwacinsa da yake faruwa a tsakaninmu a rayuwa. Mutum zai dinga ganin kamar shi fa bai siffanti da girman kai ba, wanda kuma ya siffanti da girman kan. Ma'ana idan wani yana ganin girma, shi ya girmuwa ne, ko kuma ya haifuwa ne, ko kuma ya yi jika da shi, to amma wanan yana da wata falala, misali ta iya gyaran wani abu, wanda in dai kika je gurinsa za ki kai masa gyara, zai karɓa kuma zai gyara miki. To kin ga ya fi ki falala a ta wannan ɓangaren, zai zama malamin ki ne a wannan ɓangaren. To da haka yana buƙatar girmamawa. Duk wanda Allah ya falanta shi da wani ilimi, to yana buƙatar ka girmama shi, ka kalle shi, ka ba shi girman wannan abun. Ai kikan je siyan abu, in kina so a yi miki ragi, ai kikan tausasa harshe, kina nuna kamar bara-bara a taimaka a yi miki. To me yasa shi kuma wannan da yake da falala a kanki ba za ki nuna wannan falalar a kansa ba? To da haka wanda ya fika, ka yadda kawai ya fika. Balantana kuma a fage na ilimi, in dai aka ce wane yana da ilimi, to ka bashi iliminsa.
Saboda yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna mana ɗan ƙarami a cikinsu ya zama babba. Abdullahi bin Abbas ya kasance ya fi kowa ilimi na tafsiri, ya fi kowa iya fassara. Da aka zo Allah subhanahu wataala ya ce ya saukar da iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Gabaki ɗaya sahabbai da suka zauna a fassararta, kowa ya ce wannan, kowa ya ce wannan, kowa ya ce wannan, suna fassara ta a zahirinta. Amma shi yana zuwa me ya ce? Ya ce ai ita wannan surar tana tabbatar mana da cewar wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusantu. To kowannen su ya kabbara ya amsa wannan tafsirin da ya yi, kuma ya kai shi kwakwalwarsa ya tabbatar. A wanda a da suna ganin ya za a dinga shigo da shi, su suna da fararen gemu, sun girme shi, su Umar bin Khattab, ɗan cikinsu a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa, a ce kuma yanzu shine zai zo ya nuna musu ya fi su. Sai da suka tabbatar da iliminsa ya kai, to kowanne zai iya tashi idan ya shigo guri, saboda ya girme su, ya girme su a fallar ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara gaya miki bayan Allah ya ce yarfa'ullahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat, Allah yana ɗaukaka darajoji. Haka kuma waɗanda suka samu daraja ta ilimi, suka ɗaukaki ilimin, suka riƙe shi, darajarsu tana fin ta kowa. To Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya maki, ya ce idan aka zo yin sallah a duba wa ai caye a fara kallon wanda yake yafi kowa hadda ta Alƙur'ani, ko da kuwa wannan mai haddata Alƙur'ani ya kasance ƙaramin yaro ne shi. In dai aka zo gurin nan za a ja musalla, maza suka shigo, to ana so a samu wani ya ja matan nan sallah, ko ya ja masallacin nan liman ba shi da lafiya, to yana so a samu wani ya wakilce shi ya yi sallah, ko ya yi tafiya. To za a ce to waye ya fi kowa hadda? Wanda ya haddace Bakara gaba ɗaya hannasi, shi zai zo ya yi wannan limancin. Sabida me? Sabida yana da falala ta ilimi, ko da kuwa ya kasance shekararsa 10 a duniya. Sun ga sai daga bayan baya baya aka zo aka ce to wanda ya fi su akbar sinnan ko. To don haka yake da kyau duk wanda yake malaminka ka girmama shi a malaminka. Duk wanda yake ya san kowane ilimi ne, ba wai ilimin addini ba, in dai malam ne to ka bashi malam ɗin nan, domin ba kai ka bashi ba, Allah ne ya bashi. Ba za ka zo ka kira shi gatsal da sunan shi ba, ko karawa ne kai masa kariya, ka kara wani abun a gaban sunan, yana da kyau ka girmama shin, ko da jikanka ne, ko da kuwa ko kai ka haifi dukkan iyayensa, ko ma menene kai dai an gaya maka wannan darajar ilimin ita ya ci. Saboda haka gashi shi wannan Iblis ya nuna miki cewar shi a gabansa aka halicci wannan, don haka an halicce shi a gabansa, ba kwa zai yi masa sujjada ba. To wannan shine nau'in girman kai. Da haka kowanne wanda ya ga yana da irin wannan sai ya guda, domin girman kai rawanin tsiya kuma abu ne da yake ba shi da daɗi a rayuwa gaba ɗaya. To nan shine ya ce famtasala mala'ika kulluhum sawa Iblis, kowannen su yayi sujjada sai shi kadai ya ki. Yace Allah subhanahu wataala domin shi ya kasance daga cikin aljanu. Fa kana hu dab'an wa jibillatihi, sai ya zamto cewar yana ji da kansa. Fastan kafa an sujudi, ya ƙi yin sujuda ga Adam alayhi salam. Allah yayi magana da shi a cewar ai sai yake gaya wa Allah subhanahu wataala ai shi ya fi Iblis, ya fi Annabi Adamu alkhairi, saboda shi da wuta aka haife aka halicce shi, shi kuma Annabi Adamu an halicce shi da turbaya. To kuwa kaga ai wuta ta fi turbaya, don haka shi ya kamata ya masa sujjada, ba shi ne zai ba. Ya ce to Allah subhanahu wataala ya ce ai yayi ba daidai ba a cikin wannan, saboda ya saba wa umarnin Ubangiji, ya kafirta da haka, shine Allah ya nisanta da shi, ya kuma nisanta shi da mutane. Ya ce ya turbusa hancinsa a ƙasan ƙasa, ya ce babu shi babu rahamar Ubangiji. Ya ce Allah subhanahu wataala kar ya ƙara kusantar inda a fadar Allah subhanahu wataala take. Ya sanya ya canza masa suna daga mala'ika ya mai da shi Iblis. Ya ce i'laman lahu dan ya sanar da shi cewar annahu ya fita daga cikin rahama ta Ubangiji. Allah ya sauko da shi daga sama, ya jefar da shi, sannan kuma ya la'ance shi, wal iyazu billah. Sai Allah sai shi da kansa duk wannan abin da aka yi masa bai damu ba, sai yake tambayar Allah subhanahu wataala, dan Allah ina roƙonka to ka bani dama mana Ka bani dama ta a duniyan nan zuwa ranar da zaka tashi kowa, ranar da zaka tashi alkiyama. Sai Allah subhanahu wataala mai haƙuri ne shi, sai ya ce masa ya bashi dama, babu wani abu, ka je ka yi duk abin da zaka yi na sabon Ubangiji. Falamma amana alhalaka ila yawmil qiyama, da ya samu dama ta cewar babu ba za a halakar da shi ba har zuwa yawmil qiyama, to shine fa ya ƙara ji da kansa, ya ƙara alƙawari da cewar sai ya tara wasu. Sai yake cewa fa bi izzatuka la aghwayannahum ajma'in, ya ce wallahi da ƙarfin ikonka ya Ubangiji sai na batar da duk wa'annan halittar da zaka yi ta duniya, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Fatan da muka yi kenan muka ji daɗi. Sai da ya ce kowa sai ya batar da shi, sai kuma ya ce yayi istithna'i, sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka waɗanda suke ikhlasi a cikin ibadarka, suka kaɗaita ka su kaɗai, to wa'annan ba zai iya da su ba. Kama ƙala, kamar yadda Allah ya ce lu'ina akartani la in akartani ila yawmil qiyamati la ahtikanna zurriyatahu illa qalila. Yace in dai Allah ka dan bani dama zuwa ranar alkiyama, to wallahi sai na bata rayuwar zurri'ar Annabi Adamu gaba ɗayanta, sai kaɗan daga cikin su waɗanda za su fita daga cikin wannan halin da zan saka su a ciki. Wa ha'ula'i, ya ce wa'annan kuwa su ne wa'anda Allah ya faɗe su, inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Yace Allah, ni na san bayina na gaskiya ba za ka iya da su ba, don koyaushe suna neman tsari daga sharrinka, kuma da hanyoyinka suna guje mata, ba sa faɗawa ga ita. To shine Allah yake cewa fal haqqu wal haqqu aqul, ya ce lalle gaskiya gaskiya ita ce abin da zai faɗa subhanahu wata'ala. Yace la amla anna jahannama minka, ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama da kai, wa mimman taba'aka minhum, da duk waɗanda suka biye wa hanya irin taka. To shine ne yake cewa Allah ya yi rantsuwa subhanahu wata'ala a nan, dan gashi ya faɗa ya ce la'amla anna walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in. Ya yi rantsuwa a gurare da dama a cikin Qur'ani da ya ce sai ya cika wannan jahannaman da duk wanda suka biyo wa shedan. Allah ya raba mu da bin shedan, ya raba mu da bin hanyarsa. Qala fa idhhab faman ittaba'aka minhum, ya ce je ka, na baka damar, duk wanda ya bi ka a cikin su, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Yace jahannama ita ce za ta kasance makomarku, wacce za ta kasance makoma wadda take tur da ita, wadda take babu daɗi a cikin al'amarinta. Don haka mu kiyayi sharrin shedan, mu dinga tunawa da cewar shedan fa yayi alkawari kuma Allah ya ba shi dama. Sannan ka tuno da cewar Allah ya ba shi dama, amma ya ce akwai wasu bayi waɗanda suke mukulisai ne, waɗanda suke suna yin ibada domin sa, kuma suna tsayawa su san wannan ibadar, su guje wa sharrin shedan. Da haka neman tsari daga sharrin shedan ba wai wani abu ne wai da zaki ce ba zaki yi shi ba, abu ne da zai zama a rayuwarka ko da yaushe. Neman tsari daga sharrin shedan, daga dukkan sharrukansa da dukkan ayyukansa waɗanda za su kusance ka da su, kana mai yi kana tunawa shi ma fa zai yi assembly a ranar alkiyama, yana mai dariya, yana mai jin daɗi, yana tabbatar wa Allah cewar ya samu abin da yake so, ya ɗiba daga cikin jama'ar da ya ɗiba. Yana nan jundun shi suna nan suna aiki, gashi har an kai ga zamanin da ma yanzu ake bautarsa, ana bauta masa. Kin ga jama'ar suna ta daɗa ƙaruwa, suna ƙara ƙaruwa. To kar ka zama ma kana cikin ƙanana ma, ko da ƙananan waɗanda suke mabiyansa, kar ka zama kana daga cikinsu. Mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga muna neman tsari da sheɗan, muna kuma yawaita istighfari, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kulli ko yaushe cikin istighfar yake, ko yaushe cikin neman tsari yake da zuciya, neman tsari yake da dukkanin aikin da zai janyo masa sabon Ubangiji. To shi da ya riga ya tsallake kenan, ya riga ya gama komai nasa successful, ya riga ya wuce. Ko a yau aka tashi a kiyama ya gama jin daɗinsa. To mu ne a baya al'ummarsa, wanda kuma muna cikin zuciyarsa, muna cikin ransa. Don haka idan mun kasance masoya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewar ba ma saɓon Allah, illa qalil, kaɗan sai kaɗan daga ciki. Amma duk wani babba da muka san ya baya son sa, mu yi ƙoƙari mu guje wa wa'annan manya-manyan zunuban. Muna neman tsari da kuma neman tsarkake zukata da dukkan hanyoyin da za su tsarkake mu. Wanda ya yi wa Allah wannan tsagerancin, me amfanin bin sa?
Me abin sha'awa a cikin hanyarsa? Ai babu ita. Dukkan wannan azabobin da Allah ya lissafa ya santa za ta same shi, amma shi baƙin ciki yake yi ta same shi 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 kaɗai. A'a, so yake yi sai ya samu da mutane da dama. To me abun bin shi wanda ke dama ya nuna miki ma fa maƙiya ce, shi maƙiyinka ne, ba ƙaunarka yake ba, tunda shi tasa ta riga ta ƙare, to baya so ya shiga shi kaɗai, baya so ya shiga cikin azaba shi kaɗai, so yake a haɗa shi da mu. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu daga sharrin shedan da kuma sharrin mugayen zuciya. Ko kin karanta kalma? To, Allah subhanahu wata'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu cewa wa'annan mushrikai ma as'alukum ala ba Allah subhanahu wata'ala ba zai tambaye su wani abu ba na dangane da rayuwa. Yace kawai kai dai ba komai ba ne illa ka zo kai musu nasiha ne don su samu rayuwa mai daɗi ta duniya, su samu kuma kyakkyawan makoma. Wa ma ana minal mutakallifin, ya ce ni ban zo domin in ɗora muku wani nauyi ko in ƙara muku wasu matsaloli a cikin rayuwarku ba. Yace babu wani abu da zan ƙare ku, babu abin da zan rage ku da shi. Kawai ni fata na ku fuskanci fuskar Ubangiji domin Allah ya gan ku da kyau a ranar alkiyama. Sai Allah subhanahu wataala yake ce, Annabi sallallahu alaihi yake ce mana a yayin da Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa, yake cewa mutane, man alima shay'an falyaqul bihi, duk wanda ya san wani abu to ya faɗe shi, wa man lam ya'mal falyaqul Allahu a'lam, wanda kuma bai sani ba to ya ce Allah shine mafi sani. Fa inna min al-ilmi an yaqula ar-rajul lima la ya'lam, saboda akwai ilimin da mutum da zai kirkira da kansa bai sani ba kawai sai ya faɗa, ko fassara bai fahimce ta ba ya fassara da kansa kawai ya faɗa, ya ce to Allahu a'lam din ita ce nisful ilmi, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, ya ce faɗin Allah shine masani ita ce rabin ilimi. Duk abin da baka sani ba kakka yi ƙoƙarin ka faɗe shi, kawai ka gaya wa mutane cewar baka sani ba. Fa inna Allah azza wa jalla qala li nabiyyikum, domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabinku, qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin, ni bana tambayar ku bani wani lada na aikin da nake muku, kuma ni ban zo domin dora muku wani nauyi ba. In huwa illa zikrun lil alamin, kawai shi wannan Qur'anin ya zo ne domin tunasarwa ga mutane da aljanu ga baki ɗaya, kuma tunasarwa ne ga dukkan al'umma, dukkan duniya ga baki ɗayanta. Shine Allah ya ce la'anzurkum bihi wa man balag, kawai domin in tunasar da ku da kuma dukkan wanda yake a tare da ku. Wala ta'lamunna naba'ahu, don ku samu labarin da yake a cikinsa na dangane da labari na gaskiya, ko kuma saddaka, ku kuma yadda da shi. Ba da hin, bayan wannan abin da muka yi, ma'ana bayan mutuwa, saboda sai bayan ka mutu sannan za ka tabbatar da gaskiyar al'amuran da ake gaya maka na dangane da abubuwan da suka tabbata a cikin wannan karatuttuka da ake yi na Ƙur'ani. Wasu abin mutum zai gansu a duniya, wasu kuma ba zai same su ba, ba zai tabbatar da su ba, ba zai gaskatar da su ba sai bayan ya riga ya mutu ya tafi. Shine wasu za su yi ta fatan su dawo domin su gyara, wasu kuma su yi ta murna suna farin ciki tun a duniya sun riga sun yadda, kuma gashi Allah ya tabbatar musu da wa'annan abubuwa. Ya ce a ce bayan mutuwa, sai Ikrima yake cewa ai a ranar alkiyama wala munafa bainal qawlaini fa inna man mata faqad dakala fi hukm alqiyama, dukkan wanda ya mutu ai dama shi kiyamarsa ta riga ta tashi. Yace ya Ibnu Adam, indal mauti ya'tika al-khabar yaqin, a yayin ranar mutuwar mutum yake tabbatar da gaskiyar al'amari. Shine lokacin da gargara ta zo, lokacin da zai ga mala'ika, to lokacin zai gani in khairan khairan zai gani a yayin cire ransa, idan sharran sharran zai gani a yayin cire ransa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya amfanar da mu da Alƙur'ani. Wannan shine ƙarshen sura ta Suratu Sad, kamar yadda Allah ya gama ta, wala ta'lamanna naba'ahu, za ku samu tabbatar da labarinsa ba da hin. Shi Qur'ani an buɗe miki da shi, an kuma rufe miki da shi a cikin surar. A farko an ce miki.
Sadu wal Qur'anil Azim, ya gaya miki su wal Qur'anil Hakim. Qur'ani yake so ya baki labarinsa da abin da ya kunsa, sannan yake ga rufe miki surar da cewa wannan labaran duk da ya gaya miki na dangane da 'yan aljanna da 'yan wuta za ku san shi. Shi labarin da Qur'ani ya kunso ya zo ya kawo duniya ya faɗa, za mu san shi, amma yaushe? Ba da hin, bayan mutuwar mu ko kuma a ranar da rai zai fita. Allah ya amfanar da mu, Allah kuma ya sa mu ya zame mana iza da ibra. A yanzu insha Allah za mu shiga sabuwar sura, Suratul Zumar, wadda take ita ma makkiya ce. Ita ma duk surori makkiya mu'zamin su suna magana ne akan tauhidi. To magana sura ukun nan da muka karanta tauhid su ma suka karantar. To ita ma wannan da za mu shiga za ta daɗa sanar da mu Ubangiji, za ta daɗa sanar da mu hanyoyi da za mu bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya amfanar da mu da Alƙur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari akan girma na Alƙur'ani kamar yadda sura ta gabata da kuma bayani akan hakan, yana nuna mana girmansa da kuma maganganun da suke a cikin shi. Wannan sura, kamar yadda hadisin Aisha radiyallahu anha ya tabbatar mana, tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumi har ma sai mun ga kamar ba zai sha ruwa ba, kusan kullum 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 azumi yake. Haka kuma zai dinga sallah, ya dinga sallah, ya dinga sallah kamar ba zai daina sallar ba ta dare. Ta ce sun kasance, ya kasance kuma a yawancin mu'azzamar sallar, duk sallolin da yake karanta na dare yakan karanta wannan surar mai albarka, Suratul Zumar. Sannan yana karanta Suratul Isra a sallolinsa na dare. Don haka kenan sunna ne in yi sallar dare da ita wannan surar mai tarin albarka, Suratul Az-Zumar. Sai Allah Subhanahu wataala yake gaya mana cewar ya sauko da wannan Ƙur'anin ne daga shi, shine ya sauko da shi mai ƙarfi kuma mai hikima, yanda ya siffanta kansa da uluhiyarsa akan bayi, sannan kuma ya daɗa siffanta mana girmansa da kamalarsa da ƙarfin ikon shi Subhanahu wata'ala. Sai ya ce fal Qur'an nazilan mimman haza wasafahu, ya ce fa Qur'ani ya sauka ne daga wanda ya wasaftu da wa'annan siffofin. Shine nan yake cewa innahu latanzilu rabbil Alamin, lallai abu mun sauka ne daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Tanzilun min hakimin hamid, ya ce mai sauka ne kuma daga mai hukuncin nan kuma abun godewa subhanahu wata'ala. Tanzilul kitabi min Allahil aziz, ya ce shi kuma Qur'ani da kika ganin shi yana saukowa ne daga gurin Ubangiji mai ƙarfin iko wanda yake bayar da abin da ya so ga wanda ya so, alhakim, mai hikima, mai kuma hukunci akan daidai. Yace akan akwalin shi da kuma shari'o'in shi da ƙudurarsa. Yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budullaha mukhlishan lahuddin. Allah ya ce lalle mun saukar maka da littafin nan na Qur'ani da gaskiya, fa'budullaha mukhlishan lahuddin, ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala kana mai yi masa ikhlasi, kana tabbatar da cewar ya cancanci haka, ba kuma ka haɗa shi da wani ba, ba ka haɗa shi da wani ba. Shine abin da nake faɗa na cewar darussan da take koyar mana ita wannan sura, daga cikin su akwai darussa na tauhidi, na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a yayin ibada, a yayin komai na rayuwa da za ka yi, ka sanya Allah a cikinsa. Sai ce ka bauta wa Allah ba tare da ka yi masa shirka ba. Wa alamuhum annahu la taslih al ibada, ka kuma tabbatar ka gaya musu bayin da zaka je gare su ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ibada ba ta taɓa cika sai da me? Sai da kaɗaita Allah shi shi kaɗai. In dai ka haɗa Allah da wani, a nan inda kai ibadar ka a nan zai bar maka abakka, baya karɓanta. Ala lillahi dinil khalis, ya ce kai shin ba wai addini na gaskiya yana ga Allah ba? Ai shine abin da Allah ke karɓa, baya karɓan wani aiki wanda babu ikilasi a cikinsa. Dukkan aikin da riya ta shiga cikinsa, to fa Allah baya karɓan wannan aikin, a nan yake bar maka. Ka ɗauko sadaka, ka kara talabijin, 'yan rediyo, 'yan waye su zo su ɗauka, ana nunnunawa cewar ga abin da ka bayar, ka guji riya a irin wa'annan. Ko kuma ka tara 'yan rediyo su ma su zo su ɗauka, ko kuma a yi rubutu a ɗaɗɗora a tuttura mutane. Akwai wanda ake yi na nuna shaida saboda cewar a tabbatar amanar da aka baka ka sauke ta. To irin wa'annan ba za ka sanya su a ciki ba, a'a. Amma wannan da nake magana, shi kansa ne, dukiyarsa ce, kuɗinsa ne, zakka ce zai cire ya ba mutane, sai ya tara mutane, ya ɗauki 'yan midiya da 'yan waye suna hahaskawa cewar ya ba kowa kuɗi na zakka, ya ba shi abinci ɗanye, ya ba shi kuɗin da zai je ya siyi kayan cefane. Ana ƙara fankamawa, ana ƙara faɗa. To irin wa'annan abubuwan su ne abin da mutum baya, Allah baya karɓan su. Ya shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka bayar da sadakar ka har hannunka na hagu bai san abin da dama ta bayar ba. To in ka ɓoye, sai ka roƙi Ubangiji ya zamto cewar Allah ya sa wannan abun karɓaɓɓe ne. Idan karɓaɓɓe ne, wata rana ma kana zaune za a zo a yi ta faɗanka ba tare da ka san cewar ma kai ta ina wannan matsayin ya zo maka ba, wannan ɗaukakar ta ina ta zo maka. Sai dai ka ji ka kawai a rediyo ana cewa irin su wane, irin su wane, irin su wane. To Allah ya amshi aikin ka, gashi har ya ɗaukaka ka, duniyar ta so ka, ta san ka kuma ta so ka. To da haka dukkan ibadar da bawa zai yi, ya yi ta da zuciya ɗaya, kamar yadda kissar wasu bayi su biyu da suka mallaki dinari 3,000 3,000, dukkaninsu, ci ɗaya ba musulmi ba, shi kuma ɗayan musulmi ne. To shi wannan musulmin suka tafi akan kawai nema za su je su yi, ko kuma kowa ya je ya ajiye kuɗin. To suna zaune suna adana kuɗin nan, sai wata rana sai shi wannan wanda ba musulmin ba ya zo ya same shi, ya ce wai me kai da kuɗinka? Sai ya ce a aini na je na tara mata waɗanda suke ba su da miji, ba su da wannan cin yau da na gobe, na ɗauki 1,000 na raba musu gaba ɗaya, yanzu suna ta murna, suna can suna ci suna sha. Sai ya da shi wannan musulmin sai ya ɗauki wannan 10,000, ta 1,000n tasa, kin ga saura 2,000. Sai ya ɗauki dinari 1,000, sai ya fita da ita waje, sai ya je samu guri sai ya ajiye ta. Sai ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka, na bayar da wannan sadaka ga dukkanin bayinka, idan har ka amshe ta, Allah ka wazza'a ta, ka sa ta nashara ga wa'in ta isa ga bayin da suke mabukata.
To wa'annan abubuwan da suka kasance suna yi har suka kai ga ƙarshe, shi abin da ya zo ya gaya masa, shi kuma sai ya shiga cikin dare ya roƙi Ubangiji ya nisanta shi, ya nuna masa abin da zai yi ya bayar da wa'annan kuɗin ba tare da wani ya sani ba, ba tare da duniya ta sani ba, baya so ya bayar wani ya sani. To wannan shine ikhlasi kamar yadda nake faɗa. Shi wannan ba wai zaki ce aikinsa bai yi kyau ba, ya yi aiki na alkhairi, kuma ba duniya ya je ya gaya wa ba, abokinsa ne kawai yake gaya masa, kamar kwaɗaitar da shi yake yi. Shi kuma abokin baya so ma kwata-kwata a san cewar ma shi da kansa shine ya bayar, kamar yadda ya faru a wa'yansu sahabbai, su ma wasu tabi'ai kai wanda suke wa da ƙani, kawai zai su zauna suna hira da junansu, da Allah wane kai kwa me ke damun ka? Ni ku ai damuna, abin da ke damuna wani bashi da ake bi na, wane ne yake bi na bashi, yana bi na bashin kaza, wallahi ni ma ka ganni bashin kaza ake bi na. Dukkaninsu kowanne ya je ya biya wa ɗan uwansa bashi ba tare da ɗayan ya riga ya san ya je ya biya masa ba. Sai da ya je zai biya sannan aka ce ai an biya maka tun yaushe ma. To irin wa'annan a tsakani ma za ki yi aiki na ikhlasi wanda za ki ga sai ya kai ki kololuwar daraja a cikin duniya ba tare da wani ya sani ba. Kin cire wa wani bakin ciki, wani damuwa, wani kunci. Yanda salihai suka kasance suna sadaka, ai zuwa suke su ajiye a ƙofar gidajen mutane ba tare da ma an gansu ba, ba tare da an sani ba. Kuma alhamdulillah a yanzu mu ma muna da su da yawa waɗanda suke aiwatar da irin waɗannan abubuwan sadaka ta sirri ba tare da kin san su ba. Ni kaina za a kawo min abun, gashi ban san waye ya kawo mini ba, sai dai na gani kawai ya shigo cewar gashi a taimaka mabukata, ban san waye ba, kuma ba ta inda zan sani, ba zan taɓa gane wane ne shi ba. To suna nan da yawan su, Allah ya ƙara mana su, Allah kuma ya ba mu ikon bauta masa ta hanyar da ya yadda mu bauta masa. To da haka ka sani cewar Allah baya son wata ibada ka yi ta, ba zai karɓi wata ibada ba sai wacce take ka yi ta da ikhlasi. Ya ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Shine nan suke faɗa su wa'anda ake wa kirari akan cewar su tsai da Allah, su bauta Allah shi kaɗai, su guje wa saɓan shi, sai su dinga cewa wai su fa ba sa bautar Ubangiji fa, ba sa haɗa Allah da wani, sai dan kawai wa'annan mutanen su ƙara musu kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Wa'annan gunkin nasu wai ya ƙara musu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, saboda su ibadar su bata kai su je ga Allah ba. Ita ittakazuha ala suwaril mala'ika, suna ɗaukan wa'annan abun bautan nasu kamar mala'iku ne. Fa abadu tilka suwar, sai su dinga bauta musu, suna miƙa wuya gare su, liyashfa'u lahum inda Allah, wai dan su zame musu ababan ceto a ranar alkiyama. Su ne a surar baya da Allah ya faɗa, ya ce da aka zo gaban Allah sai ya ce to ina suke wa'anda suke nema muku ceton, wa'anda kuke cewa su za su ƙara muku kusanci? Babu wani wanda zai iya magana a wannan yayin. Ya ce to a nan shine Allah subhanahu wataala yake cewa ai liyashfa'u lana wa yaqribuna indahu manzila, dan su ƙara mana matsayi. Su kafirai sai su dinga cewa dan haka suke bautar gumaka, suke biye wa gunki, suke bauta masa. To Allah subhanahu wataala ya ce kuma a wannan ranar zai zo ya shi ne wanda yake cewa labbaika la sharika lak illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Yace shi ne kwatankwacin irin wannan kalmomin da Allah yake cewa da za su tsaya su yi tunani sai su gano cewar abubuwan duk da suke faɗa suke aikatawa ba za su amfanar da su wani abu ba, tunda wannan abun da yake a gaban su, kamar yadda Ibrahim alayhi salam ya nuna musu, ba zai iya musu komai ba, ba zai iya magance musu komai ba, ba zai kuma iya ɗauke musu wata cuta da kuma wata damuwa da suke ciki ba. Kawai suna hauka ne, su ga su masu hankali amma kuma kwakwalwarsu ba ta aiki. Inna Allaha la yahdi, Allah subhanahu wata'ala ya ce baya shiryar da man huwa kadhibun kaffar, ya ce baya taba shiryar da wanda ya kasance makaryaci ne kuma kafirin bawa, yana cikin siffarsa ta ƙarya, siffa ta kafiri ta siffantu da ƙarya, yana yin ƙarya kuma gashi kafiri ne shi. Bi haisu ta'tihi almawa'iz, a yayin da ayoyi na wa'azi suke zuwan masa, amma me baya taba amfanuwa da wayannan ayoyin. Fa ya jahadaha, kawai yana guje mata ma, yana girman kai, yana kafircewa. Ce fa anna lahul huda, ta ina wannan zai samu shiriya? Ta ina ne Allah zai shiryar da shi? Ai ba zai iya shiryuwa ba, ba kuma zai taba samun shiryuwa ba. Law arada Allahu an yattakiza waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, subhana huwa Allahul wahidul qahhar. Kin karanta ta ba? Yawwa.
Ya ce lau arada Allah an yattakiza walada, da Ubangiji ya so kamar yadda kuke faɗa ya samu ɗa, ya zamanto cewa yana da ɗa kamar yadda kuke faɗa masu ƙaramin ƙwaƙwalwa, lastafa mimma ya khluqu ma yasha, ya ce da ya ɗaukaka wa'yansu daga cikin bayinsa wa'inda ya riga ya halitta su, ya waqtasahu li nafsihi, ya kuma ce wa'annan su ne ‘'ya'yansa, ya ja su a jikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin nan. Ya ce waje alahu bi manzilatil walad, ya sanya su a matsayin ɗa, wa lam yakun haja ila ittikazu sahiba, ya ce ba shi da buƙatar hakan, ba shi da buƙatar samun wani wata mata ko kuma wani ɗa. Subhanahu, ya ce tsarki ya tabbata gare shi subhanahu wata'ala, huwallahu alwahidul qahhar. Ya daɗa tabbatar mana da cewar lallai shine ubangijin nan subhanahu wata'ala wanda yake shi shi ɗaya, wanda yake kuma alqahharu. Yannan Allah subhanahu wata'ala yake daɗa gaya mana wahadaniyar shi, cewar shi kaɗaitarsa, shi kaɗai ne, shi shi kaɗai, ba shi da wani abokin tarayya subhanahu wata'ala. Fal wahid la yakunu illa qahhar, dan haka ma ya kira kansa da cewar alqahharu, la yakunu illa wahid, domin babu qahhar guda biyu sai Allah shi kaɗai, shi kaɗai ne qahhar. Wazalika yanbaghi ashirka lahu min kulli wajhin, dan haka bai cancanci ka haɗa shi da wani ba. Dukkan tsagerancin mai tsageranci baka taɓa ji ya kira kansa da wannan suna ba. Haka mai tsageranci da tsagerancin da zai kira kansa Allah bai taɓa sanya wa kansa kalmar sunan Allahu ba. Yace khalaqas samawati wal arda bil haqqi yukawwiru al-laila ala an-nahari wa yukawwiru an-naharu ala al-layl. Sai Allah subhanahu wataala yake fassara miki hikimar girman ikon nasa da kuma cancantar bauta da yayi a yi masa bauta shi shi kadai. Yace shi ne din dai wanda yake shigar da dare a cikin rana, ya kuma shigar da rana a cikin duhu. Fala yajtami hadha wa hadha, ba a taɓa samun ranar da suka haɗu ba har sai idan wani abu ya faru, wannan kuma ba zai wuce sabo ba. Bal iza ata ahdahuma in azala al-akar min sultanihi, duk wanda lokacin sa ya zo to ɗayan shi kuma zai wuce ya bar gurin, ya bar shi ya ci gaba da mulkin shi. Wa sakkara shamsa wal qamar, shine kuma wanda ya bamu wata, ya bamu rana subhanahu wata'ala. Kullun ya ce gabaki ɗayan su, kamar yadda ayoyi suka gabata, da ita da ranar da watan, ya jiri suna yin ayyukansu da jujjuya al'amuransu li ajalin musamma, zuwa wani lokaci wanda Allah ya ƙayyade musu wanda ba za su iya wuce shi ba. Ya ala huwal aziz, ya daɗa maimaita miki subhanahu wata'ala, ya ce lallai shine al-azizul ghaffar, wanda yake mai ƙarfi kuma mai gafara, wadda gafararsa ta game ko ina da ko ina, kamar yadda ya kira kansa ya ce wa inni lagaffarun liman taba wa amana, ya ce lallai ya tabbata shi mai gafara ne ga wanda ya tuba ya kuma imani, wa amala salihan, ya yi aiki wanda yake kyakkyawa, sun mahtada, sannan kuma ya shiryu ya bi hanya wadda take kyakkyawar hanya. Ya ce algaffaru liman ashraka bihi ba'da ma ra'a min ayatihi azima, ya ce kuma mai gafara ne shi ga wanda ya zo ya kafirta, sai kuma ya zo ya kalli ayoyin Ubangiji a duniya, sai ya tsorata, sai ya da ya musulunta, ya miƙa wuya. Ya ce to shi mai yi masa gafara ne. Irin wa'annan Allah yana maraba da su, wa'anda suke bincike, su ta bincike kamar yadda turawan nan suke, su karɓi littafin Ƙur'ani na turanci, su je su karanta nan, su karanta nan, su binciko nan, su binciko can, sai ki ga sun dawo sun ce la ilaha illallah. Shine Allah subhanahu wataala ya ce yana maraba da irin wa'annan. Ya ce wa min izzatihi, daga ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala, khalaqakum min nafsin wahida. Ita zaki tashi ko?
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa gaya mana ya ce Allah ya halicce mu daga rai guda ɗaya. Duk da gashi za ki tsaya ki kalla ki ga cikinmu akwai baƙi, akwai 'yan Afirka, akwai Europe, akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai kowa, kowanne da irin yarensa. Sannan an shigo a Afirka ma za ki ga ƙasa-ƙasa, Ghana, Nigeria, Togo, waye. Sannan kuma su Togo yarensu daban, Nigeria yarenta daban, wannan yarensa daban. A cikin Nigeria ita ma yare ga su nan kala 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 kala. Haka su ma a can a India yarensu daban, na Urdu daban, Pakistan daban, wannan haka dai. Allah subhanahu wata'ala ya ce daga rai guda ɗayan nan ya halicce mu, ya kuma sanya mu muka fito, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, wanda kuma gashi yaran mu ba ɗaya ba, kalolin mu ba ɗaya ba. Ya ce Allah daga rai guda ɗaya sun maja'ala minha zawjaha, daga kuma wannan ran na Annabi Adam alaihi salam aka halitta masa matarsa Hawwa alaihi salatu wassalam. Ya ce Allah ku yi kallo zuwa ga wannan, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku bayi na Allah, ya ku mutane gaba ɗaya, musulmi da wanda ba musulmi ba, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, ku ji tsoron ubangijin nan wanda ya halitta ku daga nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya kuma halitta mata mata a cikin wannan ran, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. A cikin wannan mutanen guda biyu aka samu duniyan nan gabaki ɗaya, aka haifi kowa, aka yi ta hayayyafa gashi har ƙarshen rayuwa, har ƙarshen duniya. Allah ya ce wa anzala lakum minal an'ami samaniyati azwaj. Allah ya ce kuma muka zo muka saukar muku daga cikin dabbobi na ni'ima, muka ba ku matattaki da mazaje guda takwas. Ai Allah ya halitta mana samaniyata azwaj, ya ce shine wa'anda Allah ya faɗe su a cikin suratul an'ami, minad da'ani snaini wa minal ma'az snain wa minal ibli snaini wa minal baqari snaini. Kowanne su ma biyu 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 sai su ta hayayyafa, ana ta taruwa, ana samun abin da za a ɗanɗana, abin da za a ji daɗi. Sai kuma ya ce yakhluqukum fi butuni ummahatikum, shine ɗin nan dai wanda ya halicce ku daga cikin iyayenku, ya kaddara ku fito daga cikin wannan matar. Kowa zai kalla ya ce ikon Allah, da fa ban san wannan ba, yanzu kuma gashi shine ɗana, gashi har ya girma bai san kowa ba, ni ya sani.
Abu ne da zuciya take kawowa, zaki ji kina yawan tsaya ki wannan tunane-tunanin akan rayuwa da da kai kaɗai kake, yanzu gashi ka wayi gari ka haɗa bataliya a gidanka, kana da 'ya'ya, da kai kaɗai kake yawonka, ka iyayenka su yi maka komai, yanzu wai kai ne za ka ɗau wannan kai masa wanka, ka ɗau wannan ka sa masa kaya, wasu ma har ka kai su ɗaki ka yi musu aure. Wannan ba ƙaramin abu ne da zaka kalla a cikin ni'imar Ubangiji ba. Kuma kai akan kanka kana fa girma, kana ƙara girma, kana ƙara girma, amma kai baka yadda ka girma. Sai dai in wanda Allah ya bawa tunani shine wanda zaki ga ya dinga kalla, yana kallo, yana cewa kai ya gaskiya fa mun girma, ko da muka kalli su wance, su wance, su wance, su wance, gashi yau duk suna ɗakin su, kuma na goya su a bayana, ni na ɗauke su, na goya su, na ɗauke su, na yi sunan su ma zaki tuna duk abin da aka yi. To a nan sai ki ji kina tuna cewar kin girma. Amma bawa Allah yana cire masa wannan ya san ya girma, ya cire maka wannan tunanin. Kullun ganin ki kike yi da ƙarfin ki, kullun ganin ki kike lafiya kike, kullun ganin kike ai ke baki tsufa ba. Idan kika kalli sa'arki kika ga yanayinta ya canza, sai ki ce ai wance ba ta yi sa'a ba. Ko haka muke, sai ka ce wance ba ta yi sa'a ba wallahi, ko kuma wance laruran nan duk ta tsofar da ita. Ke akan kanki in zaki kalli kanki so dubu a madubi, ba kya taɓa yadda wai ke kin tsufa, ganin ki kike daidai da yarki kamar shekara 18, babu wani damuwa. Sai idan kin ji yau kafa ta canza, tafiya ki ta canza, wannan ɗinki ya canza, kin fara jin ƙugu ya riƙe, to a wannan lokacin ne mutum yake ɗan samun ɗan wani tunani ya dinga gani. Amma wanda bai kai 50, 60 ba, wallahi baya taɓa ji a jikinsa ya girma. Shine zaki samu wata ta kai 60 tana ta yawo da kwabashu, ki ganta ki ta tausayinta, wallahi tana yawo da kwabashu, ita ganinta take yi ai ita fa a yanzu take ji da ƙarfinta. A sha powder, a sha eyeshadow, a sha jan baki, a ɗau ɗan mayafi a yanana, tana tafi tana gurɗewa. Ta shekaru sun riga sun tafi, amma ita ina jinta take. To wannan budurwar zuciya kenan, ba ta kallon na gabanta ta ga cewar ta yi tunani cewar fa ita abin da ya wuce ka ya wuce ka, na riga na fita daga wannan layin, ba a shi nake ba. Amma har a Larabawan zaki samu tsohuwa shekara 60, 70, wallahi bata daina saka gwabashu ba, sa abin da take, ta gurɗe nan, ta gurɗe nan, ciwon kafa kawai ita na shekaru ne ko na sanyi ne kawai, a haka take ɗaukansa. To don haka Allah yake daɗa gaya mana, ya ce ya halitta mana daga ciki dukkanin wa'annan abubuwa, ya halicce mu kai daga cikin cikin mahaifanmu, ya ce khalqan min ba'di khalq, ta halitta bayan halitta, tun daga ɗigo har muka dawo gudan jini, muka da nama, muka dawo aka hura ƙaho, hura rai, sannan mutum ya zo ya fara taɗawur, ya fara girma, wata 4, wata 5, wata 6, har ya kai wata 9 aka haife shi yana jariri, yana inya inya, yau gashi shine yake yawo, sai a ce yau gashi ya girma, har wane ne ma yau yake da 'ya'yan kansa, ya girma ya yi gida na kansa. To Allah ya ce wannan ma kaɗai ya isa ka san da akwai Allah, ya isa ka yi kallo, kai duba, ka ce sai Allah ya cancanci godiya, ya cancanci dukkan abin da ya ce a yi masa subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, lalle tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shine yake yin halitta a cikin halitta wadda take daidai da ita kuma mafi kyawun halitta. Ya ce fi zulumatin salas, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ai a zulma, a cikin duhuwa ta cikin ciki Allah subhanahu wa ta'ala yake halittun 'ya'ya, cin da ba haske suke gani ba, a cikin ciki suke. Kamar yadda Ibn Abbas ya ce zalikumullahu rabbukum, ai abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da cewar wannan shine dai ubangijin nan naku, allazi khalaqa wa khalaqa aba'ukum, wanda ya halicce ku ya halicci iyayen iyayenku, wanda shine ubangijin nan wanda yake juya dukkan al'amura. Yace la ilaha illahu, babu wani ubangiji, babu wani abun bauta da gaskiya face shi, wanda ya cancanci dukkanin ibada. Fa anna tusrafun, yace to ta me da yaya za ku dinga juya baya a dangane da ibada bayan kun yadda cewar ba ku halicci kanku ba, halittar ku aka yi? To amma ya za ku dinga juya baya ku ki yadda da cewar Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicce ku, ya sawwara ku a yayin da bai yi shawara da wani daga cikin ku ba, ya halitta ku a cikin cikin iyayenku, daga wannan duhu zuwa wannan duhu, Har kuka bayyana, kuka fito daga cikin cikin iyaye, kuka zo duniya. Ya ce in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum. Idan kun kafirce, duk da wannan bayanin da Allah ya yi, ya ce to fa inna Allaha ganiyun ankum, shi dai Allah baya buƙatar komai a gurinku, ku dai ku ne waɗanda kuke buƙata a gurin shi. Wala yarda li ibadihi kufur, kuma ya maimaita ya ƙara faɗa, baya taɓa yadda da aminta da dukkan kafirci. Bai yadda da shi ba, kuma bai ce a yi shi ba, kuma baya karɓan shi subhanahu wata'ala. Ya ce wa in tashkuru, idan kuma kun yi imani, kun yi tauhidi, kun gode kenan ga Allah subhanahu wata'ala, kun kuma keɓance shi da ibada subhanahu wata'ala, ya ce yarduhu lakum, Allah zai yarje muku wannan abin da kuka yi na dangane da kyautata ibadar ku da tsayar da Allah shi shi kaɗai, ba ku haɗa shi da wani ba. Ya ce kama annahu la yatadarrar bi shukrikum, kuma shi fa baya karuwa da godiyar nan da kuka yi ba, kuma ya raguwa da ku da ita. Duk wani aiki da kake yi a duniya naka ne, kai zaka samu ladanka. Shi dai Allah yana farin ciki da kai, amma ba zai karu da wani abu daga cikin abin da kai ba, kai ne zaka karu da shi, in sharri sharri, in alkhairi alkhairi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala taziru waziratan wizra ukhra, babu wani aikin wani da zai a ɗauka a ba wani, babu wani ladan wani da za a ɗauka a ba wani, babu kuma wani rashin adalci ko rage wani abu da za a yi wa wani a cikin adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya ce dukkanin abin da kai shi za ka samu, dukkanin abin da ka aikata shi za ka yi. Sai muflis da zai zo a ranar alkiyama, annabi sallam ya ce zai zo muflis, wani mutumin zai zo a ranar alkiyama, zai zo zero, ba shi da komai a cikin littafinsa sai zagi, tsinuwa, Allah ya isa, abubuwa duk su ne a cikin aikinsa. Kuma gashi ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya ci zarafin wani, ya tsine wa wani, ya yi waye ɗin wani, kuma ba shi da aikin alkhairi ko ɗaya. Ba aikin alkhairi gaba ɗaya a rayuwarsa. Sai a kawo shi a gaban Allah a ce to shi wannan ya za a yi da shi? Sai ya ce to ya za a yi da shi? Su waye wa'anda ya zaga? Su waye wa'anda ya ci mutunci? Su waye wa'anda ya zalunta? Duk ga su su tafi fito gaba ɗayansu. Sai a ɗebi wani zunuban nasu gabaki ɗaya da suka daɗa aikata, a ta loda masa, a ta ƙara masa akan wa'ancan ɗin da ba shi da shi. Illa iza ya kasance, idan ya kasance yana da kalmar la ilaha illallah, to sai ta iya goge wa'annan dukkan abin da ya kasance yana yi. To da haka yake gaya mana Allah subhanahu wataala thumma ila rabbikum marji'ukum, ya ce kuma ranar alkiyama ku koma ga Ubangijinku, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya kuma ba ku labarin abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa na rayuwarku ta duniya. Wanda ma a ranar ya ce ba ma ku za ku yi magana ba, gaban nan naku su ne za su yi magana, saboda adalci na Allah subhanahu wata'ala. Ya ce innahu alimun bi dhati sudur. To iya wannan ma ya ishi bawa. Ya ce lallai Allah yana sane da dukkan abin da ke cikin zukatan bayi, abin da yake cikin niyoyinmu, kamar yadda hadisin nan na Umar bin Khattab ya ce innamal a'malu binniyat. Dukkan wani aiki da kike gani a rayuwa da ni yana tafa ne da niyya, da niyyar yinsa. Wannan ya taho niyyarsa kaza ce, wannan ya taho niyyarsa ya alkhairi, wannan ya fito niyyarsa ya samu lada, wannan ya fito niyyarsa ya cutar, wannan ya fito niyyarsa ya sata, wannan ya fito niyyarsa kawai ya fito ya shawagi ya samu matar da zai aura, wannan shi ma ya fito niyyarsa ya ta kallon gari ya samu budurwa wacce zai kai kuɗi ya aure ta. To haka kowanne da irin niyyarsa. To Allah ya ce shi kuma yana sane da dukkan abin da ke zuciya. Shine wannan hikima ta Ubangiji da Allah ya rufe zukatanmu, shi kaɗai ya san zuciya. Da ya san, da ya buɗe zuciya, da ba a zaman lafiya ba a duniya. Da kowa yana dosowa za a ga abin da yake cikin ransa da ya zo da shi, ai da kowa an ta kashe juna ne, tunda kowa da irin abin da zai taho da shi a zuciyarsa, kowa da irin niyyar da ya taho da ita, wanda abin da ke harshensa ba shine abin da yake a cikin ransa ba. Zai ce to innahu alimun bi zati sudur. To iya wannan bai ishe ka kunya ba, ka zo ka fito da abin da yake a bakinka na cikin zuciyarka ba haka ba, wanda kuma ga mala'iku su ma a damanka da hagu suna rubuta dukkanin ayyukan da ka kasance kana yi, kana aikatawa. Wannan ya ishe ka ishara ka ji kunyar Ubangiji a duk yayin da ka kaɗaita, ko yayin da kake tafe, ko yayin da zuciyarka take raya maka wani sharri, ka sa a ranka idan wane bai sani ba, shi fa Allah ya sani.
Kuma sannan akwai mai yawma tubla sara'ir, akwai ranar nan ta alkiyama da za a jarrabci kowa a ranar, kuma kowa zai fito da dukkan abubuwan da ya ɓoye a rayuwarsa ta duniya. Allah ya sa mu fito da mai alkhairi. Ya ce wa iza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilaihi summa in iza kawwalahu ni'matan minhu nasiya. Wannan yana bayyana mana hali na ɗan adam da yanda yake a cikin rayuwarsa a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya faranta masa, yayi ta murna, yayi ta tsalle, yayi ta jin daɗi, yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ce amma a yayin da kuma wani matsi ya shige shi, sai yayi gum, kuma ya zama ya shiga cikin ɓacin rai, ba zai yi wa roƙo ga Allah nan da ya wa godiya a ranar da ya masa wannan abin mai daɗi ba. Ya ce wannan hali ne na bayin Allah, a haka kuma ya halicce mu. Ya ce in ya sanya mana ciwo, sai kowanne ya shiga tashin hankali, ya shiga rayuwa, wanda yake cikin matsi na rashi shi ma haka. Ya ce wa qu'un fi karɓa, dukkan wani damuwa dai, annahu ya'lam annahu la yanjihi fi hadha hal illa Allah. Ya kuma san cewar idan da zai koma ga Allah, Allah nan shi kadai shi zai fitar da shi daga cikin wannan halin da yake ciki. Fa yad'uhu mutadarri'an muriban, ya kuma miƙa wuya yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, sai kiga ya fitar da shi. Yace thumma idza khawwalahu, a lokacin da kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi ni'matan minhu, ya bashi ni'ima, ma'ana ya yaye masa wannan damuwar da yake ciki, sai me? Nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya manta da wannan addu'o'in da ya kasance yana yi a baya. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewar akwai bayin da Allah yake sanya su a cikin matsi kawai sabida me? Sabida yana so ya ji muryarsu, yana so ya ji sun zo gare shi. To nan sai ya sa su a matsi, sai su da su zo su ta roƙon Ubangiji, su ta roƙon Ubangiji, yana jin daɗi yana jin muryarsu. Don haka kakka raina wanda Allah ya sanya shi a cikin jarrabawa. Wannan wayansu bayi ne daga Allah wayanda suke da matsayi a gurin Ubangiji. Yana sane musu haka saboda yana so su daɗa kusantarsa, yana so ya taɓa ya ta ji daga su. Ya ce to wannan su kuma idan Allah ya ba su ni'ima, sai su me? Sai su manta da Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce in kuɗi yayi yawa, sai ibadar mutum ta ragu. Shi yasa komai ake so mutum ya zama tsaka-tsaki a rayuwarsa, saboda in ya rasa nan, zai samu nan. Amma idan ya zama gaba ɗaya a cikin ni'imar yake a ta rayuwa, sai ya wayi gari gabaki ɗayan shi bai san wahala ba, bai san taimako ba, bai san Allah ba, sallar ma ga ta nan ne bai iya ta ba, ko kuma bai ma san yaya ba. Sai dai in girma ya zo ya ce ya kamata dai ya samu wani ya dan dinga koyar da shi Alƙur'anin nan, shi ma ya dan samu wani abu daga ciki. To don haka jin daɗi idan ya yawa, sai ki ga mutum ya yi nesanta ga Allah subhanahu wataala. Ka zama tsaka-tsaki a rayuwa ya fi daɗi. Ya ce wa ja'ala Allahu andadan liyudillu an sabili. Ya ce in daɗin ya yi masa yawa, sai ki ga cewar ya ma sanya wa Allah a tsakaninsa wani abun bauta daban wanda zai janyo ya kuma fada a cikin shirka. Haka kuma wanda shi ma ya wayi gari Allah ya warware masa matsalarsa, sai ki ga kuma ya zo yana fadawa gurin wata halakar da ba ita kenan ba. Ya ce kul, ya ce ka gaya wa wannan wanda yake juya kansa ɗin a yayin da ya samu ni'ima, tamatta bi kufrika qalilan, in dai ka kafurce saboda ni'ima, to ka dan ji daɗin wannan kafurcin naka na ɗan lokaci kaɗan. Innaka min ashabun nar, Allah ya ce zaka kasance kana cikin waɗanda suke yan wuta ne a ƙarshen ka. Shine yake gaya mana a wata ayar, ya ce a fara'aita in matta'nahum sinin, shin kana gani idan muka ba su jin daɗi na shekaru da yawa, summa ja'ahum ma kanu yu'adun, sai kuma rana ɗaya abin da aka yi musu alkawari na azaba ya zo, ma agna anhum ma kanu yatamatta'un. Yace sai kiga abin da aka ba su na bayan bai musu amfani ba, saboda azaba ta zo, shikenan an manta ga baki ɗaya abin da ya sauka ya samu na dangane da ni'ima a baya. Don haka bawa ake so ya zama tsaka-tsaki, don saboda sai ya zama bainal khawfi war raja'i, sai ya zama yau yana tuna Allah, gobe yana dawowa, yau ya manta, gobe ya juyo, yana addu'a, yana neman godiya, yana ƙara ganin halin da yake a baya yanzu ya samu ci gaba, halin da yake a baya yanzu ya ƙara.
Samun ci gaba halin da ya tsinci kanshi a yanzu, ko a rashin lafiya, ko a arziki, ko a wani abu. Amma idan ya zamto cewar gaba ɗaya jin daɗi ne, to ba fa kowa ne yake samu gaskiya ya zamanto cewar ya samu fully rayuwa mai daɗi kuma sannan ya zo yana bautar Ubangiji ba. Da yawa za ki samu, shi yasa za ki ga sarakai ana tsorace musu irin wa'annan rayuwar wacce take ta saɓon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'am, kin karanta na? Yawwa, ya ce amman huwa qanitun ana al-laili sajidan. Ya ce shin wanda ya kasance yana ƙoƙari gurin yi wa Allah Subhanahu wata'ala sujjada da yin salloli, da kuma qa'iman yahzirul akhirah, da kuma wanda yake a tsaye shi yana tsoracewa duniya kawai ita yake nema, yarju rahmat rabbih, yana neman Ubangiji ya masa rahama. Yace qul hal yastawi allazina ya'lamuna, shin za su yi daidai wanda yake yana sani, wallazina la ya'lamun, da wa'anda su kuma ba su sani ba gaba ɗaya? Inna ma yatazakkaru ulul albab. Yace babu mai tuna irin wannan sai wa'anda suka kasance masu ilimi, masu sani, su suke tunawa da Allah, su san cewar lallai Allah shi ya cancanci a yi masa komai. Kamar yadda muka faɗa, surar ta kasance tana bayanai ne gaba ɗaya akan tauhidi da kaɗaita Allah Subhanahu wata'ala. Yace qul ya ibadiyal ladzina amanu taqu rabbakum. Yace ka gaya wa wa'annan bayin naka na Allah Subhanahu wata'ala wa'anda suka ji tsoronsa, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya, duk wa'anda suka kasance sun kyautata a rayuwarsu ta duniya a gurin ibada, sun kyautata da kyau da jin daɗi. Yace wa rizqun wasa za a ba su, wa nafsin mutma'inna, da wadda take buzin take bayar da arzikinta da Allah ya bata, ta kuma ke yin nutsuwa da zuciyarta gurin yayin bauta wa Allah Subhanahu wata'ala. Shine Allah yake daɗa ya ce man amala salihan min dhakarin aw unsa, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, mutumin nan shi mace ne shi ko namiji ne, wa huwa mu'minin, yana mai mumini, falyanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce lallai za mu iya sanya shi a cikin rayuwa wacce take mai daɗi. Shine zaki ga bawa mumini ne shi, ya kaɗaita Allah, yana ibadarsa daidai, to sai ki same shi, subhanallah, yana cikin matsaloli na rayuwa, amma kamar ba shi ba, kamar ba shi ba. Ba shi da ci, ba shi da sha, ko ya rasa iyaye, ko ya rasa miji, ko ya yi waye, baya kai kukansa ga kowa sai ga Allah Subhanahu wata'ala. Ba wanda ya san matsalar da yake ciki, kuma kullum a farin ciki kike samunsa. Wannan su ne wa'anda Allah ya ce falanuhyiyanahum hayatan tayyiba, za mu sanya musu rayuwarsu ta zamto kyakkyawar rayuwa, saboda me? Sun tsaya ga Allah, sun kyautata, sun kuma me? Sun yi ibadunsu daidai, sun kuma tsaye da Allah, ba su haɗa shi da wani ba. Yace wa ardullahi wasi'atun, yace lalle ƙasan nan ta Ubangiji da take muke kallanta tana fa da faɗin gaske, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa. Yace lillazina ahsanu fi hazihi dunya hasana, yace dukkan wanda suka yi kyakkyawan aiki a cikin wannan duniyar, to kuwa za su gani. Wa ardullahi wasi'a, yace wallahi yana mana albishir da cewa wannan ƙasar da muke ganinta tana da girman gaske. La tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wai al'ummarsa ba za ta gushe ba tana kan gaskiya. La yadurruhum man kazalahum, ba sa damuwa da abin da wa'annan makiya suke ta yi musu, wala man khalafahum, da kuma waɗanda suke bambantuwa da ra'ayoyukansu, duk ba su damu ba, ci gaba suke da ibadunsu, hatta ya ati amrullah, har zuwa lokacin da al'amarin Ubangiji zai zo, wa hum ala zalika, suna nan akan haka. Yace to wallahi ka ba su labari akan cewar za su samu kyakkyawar rayuwa, ma'ana kas su gaza, kas su wannan. Kamar yadda na faɗi yaron da aka ce a Palestine an ba shi abinci, aka ce amma sai ya ce a bawa Allah ya bawa Yahudawa nasara. Kin ga ai yaki, ya ce ba zai faɗa ba. To irin wa'annan sun riƙo Allah, sun riƙe Allah, to Allah ya ce ba zai bar su ba, za su kuma ci gaba da gani daga gurinsa Subhanahu wata'ala, za kuma su yi rayuwa mai daɗi, komai zai zo ya wuce ya zama tarihi a cikin rayuwar da suka tsinci kansu. To shine na Allah yake daɗa gaya mana, ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya ce lallai Allah zai bayar da ladansa ga waɗanda suke masu tsoro, masu kuma masu tsoro da masu haƙuri a cikin bayinsa, zai ba su Su ba tare da an ƙirga wani abu daga ciki ba. Ya ce daidai da ayyukansu. Shi haƙuri ribarsa tana gaba. A cikin lokacin da mutum yake cikin wannan haƙurin yake yin sa, ya haƙurce wa ransa ba zai yi ma'asiya ba, ya haƙure wa ransa ba zai cutar ba, ya haƙure wa ransa ba zai ci riba ba, dukkan su rayuwarsa ya ɗora ta akan ɗa'a ta Ubangiji Subhanahu Wataala. Yana so ya yi abun sai ya dawo ya juyo ya ga kai, Allah ya girmi wannan. Allah kuma ya yi alkawari ga masu haƙuri a irin ɓangaren nan, ya yi riko da nan, ya ce to wallahi kuwa shi ma insha Allahu zai ga da kyau. Shine Allah ya musu alkawari da cewar za su ga ladansu ba tare da ya yi musu hisabi ba, a bigai da haddin wala addun wala miqdar, ba tare da an ƙirga ba ma za a zubo musu shi ga baki ɗaya. Wa ma zaka illa li fadlihi, ya ce ba komai ne zai sa su samu wannan matsayin ba sai wannan haƙurin da yake da matsayi a gurin Allah Subhanahu Wata'ala. Wa annahu mu'ayyanun ala kullal umur, ya ce shi haƙuri karki ce a kaɗai ibada yake, a komai akwai shi. A komai na rayuwa akwai inda ake buƙatar sai kin saka haƙuri a ciki. To a nan ake buƙata, duk inda haƙuri ya zo to ki yi ƙoƙari ki shigar da wannan haƙurin a wannan yayin. A inda ake buƙatar ki sa haƙuri to ki saka. In a ibada ne ki sa haƙuri, in a mu'amala ne ki sa haƙuri, idan a zamantakewa ne ana buƙatar ki sa haƙuri. Kar ki ce ai ni fito na fito ce, ai ni ba ni da haƙuri, ai ni ba a yi min a ƙyale ni. A'a, ba a ce kar ki zauna a ba a ce miki zauna a wulaƙanta ki ba, amma ki yi haƙuri. In zama ya haɗa ki da mutane dole ne sai kin ga abubuwan da baki da buƙatar su. Ki san cewar shi kansa ma zaman da aka ɗauko ki aka kawo ki tsakiyar mutane, shi ma haƙurin ne yasa aka kawo ki. Tunda inda za a baki zaɓi ba za ki zo ba, ba za ki ce a haɗa ki da mutanen ba, sai ki ce a bar ki ke kaɗai. Wani baya son ya shiga ya cuɗanya da mutane, amma sai ki ga rayuwa ta sa an kawo shi cuɗanyar da mutane, to dole ya yi haƙuri. Haka haƙuri da yara, dole sai ka yi haƙuri da yara. Haka haƙuri da miji, sai ka yi haƙuri da miji. Haƙuri da ibada, sai ka yi haƙuri da ibada. Sai ka yi haƙuri da maƙwabtaka, sai ka yi haƙuri da zumunci, sai ka yi haƙuri da ƴan uwantaka. Dukkanin waɗannan abubuwan, cinikayya, sai na yi haƙuri. Komai na rayuwa sai ka yi haƙuri a cikinsa za ka ga ribarsa. Idan kuwa baka yi haƙuri ba, to kuwa ba za ka samu ribarsa ba. Kamar yadda Bahaushe ya ce, abin da haƙuri bai baka ba, rashinsa ba zai taɓa baka ba. To don haka riƙo da haƙurin shine zai kai ka. Kakka ce wai raini ne haƙuri, a'a, ka yi shi a inda ya dace ka yi shi. Kowanne a sanya shi a muhallinsa, li kulli maqalin makan. Kowanne magazance da kike ganinsa yana da gurin da ya dace da shi. Na'am.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Na'am. Allah Subhanahu wata'ala ya ke daɗa gaya mana qul inni umirtu, yana faɗin cewar lallai shi li'anni da'il hadi lil khalqi ila rabbihim Fayaktadi anni awwalu man itamara bima amara bihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ni da nake gaya muku umarni, ni ya kama cancanci na fara karɓan umarnin na aikata shi. Don haka ya kasance shi ne na farkon wanda ya karɓi musulunci. Shi aka fara zuwa aka samu ya karɓa, sannan kuma har aka samu saura suka zo suka biyo bayan shi. Ya ce wa hadha al'amru la budda min iqa'ihi min Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan dole ya tabbata a kan shi sallallahu alaihi wasallam. Fala budda min al-islami fil a'mal zahira. Don haka dole kowa ya kasance a zahirinsa akwai musulunci, a kuma baɗininsa akwai musulunci idan ya amsa sunansa musulmi. Wal ikhlas lillahi fil a'mali zahira wal batina, da kuma ikhlasi a dukkan ayyuka waɗanda suke bayyanannu da kuma ɓoyayyu. Yace qul inni akhafu in asaitu rabbi, sai ya ce ina tsoro kuma in kasance ina saɓawa Ubangiji na. Yana tsoron hakan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana tsoron ya zama ya saba wa ubangijin shi azaba yaumin azim, yana tsoron azaban nan ta wannan rana wadda take mai girma. Don haka shi kansa baya shirka, shi kansa baya saban Ubangiji. Don haka yake umarta mu karu, mu taru, mu zama irin sa, mu zama ba ma sabawa Allah subhanahu wataala. Yace qulullah a'budu mukhlisan lahu dini. Yace ni ku sani ba abin da nake bautawa face Allah subhanahu wataala, shi kadai na kadaitawa ibada. Fa'budu ma shi'tum min dunihi. Ku da kuka ga kuna so, to ku tafi ku je ku bautawa abin da kuka so kuke so ku bautawa, shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ruwan shi. To shine nan ake gaya mana lokacin da suran nan ta kasa sauka, qul ya ayyuhal kafirun, ka gaya musu ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, bazan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, ba da haka kuma ni ma ban ce ku zo ku gaya ku bautawa abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, kuma ku daɗa sani ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma kuma kar ku bautawa abin da nake bautawa, lakum dinukum waliya din. Bara'a ta tabbata kenan, ku je ku yi addinin ku, ni ma zan je na yi addini na. Don haka kowa ya kama gabansa. Ya kira ya gaya muku ku shiga addini, ba ku shiga ba, to shikenan, tunda mu shirka kuka fi so, kafircin kuka fi so, to shikenan, mu dai za mu ci gaba da watsa addini, amma kada wani ya zo ya ce zai dame mu, ko wani ya zo ya ce zai hana mu. Kawai ku je ku yi addinin ku da ku da waɗanda suka biye muku, mu ma ku bar mu mu yi addinin mu da waɗanda suke bin mu. Yace qul innal khasirina, lallai mafi haƙiƙanin waɗanda suka yi asara, allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi asarar rayukansu, suka yi asarar rayuwarsu, suka zo suka yi rayuwa a duniya shekara da shekaru, amma ba su tsinana wa kansu komai ba, ma'ana ba su shiga cikin addinin Allah ba, ballantana su yi masa hidima, ba ma su yadda da shi ba. Ya ce wa'annan su ne asara ta tabbata a kansu, wa'anda da su da me wa ahlihim a yawmal qiyama, asara ta tabbata a kansu da su da duk irinsu, danginsu, ƴan uwansu, in dai sun bi wannan hanyar, da kuma ire-irensu masu kamanceceniya da irin addinin su. Ala zalika huwal khusranul mubin. Yace wallahi wannan shine asara wadda take bayyananniyar asara, tun da gashi sun riga sun ki karɓan addinin Allah, sun zo sun fada cikin addinin da yake ba zai amfanar musu da komai ba a wannan rayuwar da za ta zo mai tsaho. Lahum min fawqihim zulalun wa minan nar. Yace za su kasance a rayuwarsu ta ranar alkiyama, za a sauko musu da azaba daga sama kamar yadda kike ganin hadari, haka zai zo ya musu rumfa ko ya musu lema a kansu, kuma wuta ce suke ɗanɗanata. Wa min tahtihim zulal, sannan daga ƙarƙashin kafafunsu ita ma wata wuta ce suke ɗanɗanata. Yace da zalika, lalle wannan shine kwatankwace wanda Allah subhanahu wata'ala yukawwifu Allahu bihi ibadi, Allah yake tsoratar da bayinsa da shi wannan misalin. Yace me? Ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku ji tsorona, Ku ji tsorona, ku ji tsorona, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kada ku zo a lokacin da babu wani wanda zai iya ceton ku, babu wani ceto, ku zo kuma kuna shiga tashin hankalin da ba shi ba. Tun a yanzu ka nema wa kanka mafita, ka riƙe Allah, ka riƙe manzansa sallallahu alaihi wasallam. Yace wallazina ijtanibu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad. Yace wallazina ijtanibu, duk waɗanda suka kore abun bauta wanda ba Allah ba, an ya'buduha, suka ƙi bautarta, suka ƙi karɓarta a matsayin Allah, suka ƙi yadda da wannan ɗin nata, wannan ibadar tata, ibadar gumaka, ibadar haɗa Allah da wani. Yace wa anabu ila Allah, suka tafi a guje zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, suka tabbatar masa da ikhlasi, suka yadda shine Allah, shine abun bauta. Yace lahumul bushra, wa'annan suna da albishir ga Allah subhanahu wata'ala. Yace fa bashiru ibad, ka bar ka yi wa wa'annan bayin da aka gaya musu bishara, ka musu albishir ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya fassara mana su waye wa'annan bayin na Allah subhanahu wata'ala. Yace allazina yastami'una alqawla, su ne wa'anda suke jin magana, kamar zaman nan da muke na tafsiri, zaman faɗakarwa, zaman wa'azi, zaman waye da ake gaya maka Allah a gurin. Yace su ne wa'anda suke jin maganganun Ubangiji, ana gaya musu me? Yastami'una alqawla wa yattabi'una wa yastami'una alqawl, wa'anda suke jin maganganu na Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce, Annabi ya ce, an ce a yi haka, an ce a bar haka, suna ji. Fa yattabi'una ahsanu, sai su dinga tsitsintar mai kyan daga ciki suna aikatawa, wanda suka san daidai da ƙarfin su shi suke yi. Kamar yadda ya ce iza amartukum bid-din fa'atu bihi mastata'tu, idan aka ce ku kawo wani abu na addini, ku kawo shi daidai da ƙarfin ku. Yace so sun kasance suna yi, suna bin hanya. Ulaika allazina hadahumullah, ya ce lallai wa'annan su ne bayi wa'anda Allah ya shiryar da su. Wa ula'ika hum ulul albab, ya ce wa'annan kuwa su ne wa'anda suke sun ɗauki Allah da muhimmanci, kuma Allah ya sanya su daga cikin muhimman mutane. Suna bi aya aya, kwararo kwararo, inda ake faɗan Allah su tsauna su ji. In a rediyo ne suke ji, sai sun ji ƙarshensa. Idan malami ne ya zauna, sai sun ji an kai har ƙarshe. Idan sun ji kuma ba za su ɗauka su tafi haka ba, a'a, sai sun ƙaru a cikin al'amuran rayuwarsu, sun ƙaru a cikin mu'amalar su, sun ƙaru a cikin addinin su na rayuwa. To su ne Allah subhanahu wata'ala yake faɗan su, ya ce Allah yake faɗan su, yake cewa a yi musu albishir da cewar za su sami wani tagomashi daga Allah subhanahu wata'ala. Yace Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya saukar da wannan Qur'anin, ya saukar da shi yana da kamanceceniya a cikin ayoyinsa. Lokacin da Allah ya bamu labari na cewar ya yabi wa'yansu bayinsa wa'yanda suke jin maganarsa, suke tsayawa su amfana da maganarsa, hatta nattasifu bi sifatil aula, dan mu zama, ya ce kuma su ne ya siffanta su da masu ilimi na cikin bayinsa. Yace dan haka na arif anna min asrihi ilmuna annahu min ulil albab, sai mu daɗa gano su, mu kurkume zazzakulo su, mu san cewar suna cikin bayin Allah waɗanda suke ingantattu kuma zaɓaɓɓu malamai. Ƙila na'am, ahsanahu ma nassallahu alaihi, ya ce ƙwarai da gaske Allah ya faɗe su ya kuma zaɓe su, don kwa ya faɗa ya ce ya saukar da Alƙur'ani yana da mai kamanceceniya a cikin ayoyinsa. Yace allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah, wa'annan su ne bayi wa'anda Allah ya shiryar da su. Wa ulaika hum ulul albab, ya ce wa'annan su ne wa'anda ake kiransu masu kyakkyawan hankali, masu cikakken hankali, masu kuma ilimi, wa'anda kuma suke aiki da wannan ilimin nasu.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a bayani akan wanda wuta ta tabbata a kansu. Wa iyazu billah, ya ce wa'anda wuta ta tabbata a kansu, afaman haqqa alaihi kalimatul azab, wai shin wanda kalma ta azaba ta tabbata a kansa, an riga an rubuta shi a cikin 'yan wuta. Afa anta tunqizu man finnar, shin zaka iya fitar da wa'anda aka ce su 'yan wuta ne? Ma'ana wanda duk aka ce masa an tabbatar masa da cewar shi ɗan wuta ne, to babu wata dabara, ba wani hila, ba wani taimako da za ka iya yi masa ka da shi kan daidai, ko ka da shi cikin aljanna, ko ka da shi cikin 'yan aljanna. Ya ce babu wanda ya isa ya shigar da shi, ya shiryar da shi, sai ubangijin nan da ya tabbatar masa da wannan. A yau Allah ya so ya canza, sai ya canza shi, sai kuma ya dawo ya shigo cikin 'yan aljanna, shikenan magana ta ƙare. Amma mu da kanmu, innaka la tahdi man ahbabta, baka isa ka shiryar da wanda Allah bai shiryar da shi ba, sai dai kawai ka kalla ka yi addu'a Allah ya shiryar da shi idan mai shiryuwa ne shi. Ya ce sannan summa akbara, sai Allah yake ba mu labari akan cewar a cikin aljanna akwai ɗakuna wa'anda suke gabayi na wa'anda za a daɗa faranta musu a cikin wannan aljanna. Ya ce min fauqiha gurafun mabniya, kuma a saman ita wannan ɗakin akwai shi ma wani ɗakin a kansa, kenan ɗaki saman ɗaki. Ya ce muzakrafat aliyat, waɗanda suke an yi musu kwalliya iya kwalliya. Shine a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sahihain aka ce inna fil jannati la gurafun yura batinuha min zuhuriha. Yace lallai a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna waɗanda kana daga cikin su kake gano waje, kana ciki kana ganin waje. Wa zuhuriha min butuniha, haka kuma daga waje ana ganin ciki. Yace har wani balarabe yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, liman hiya ya Rasulullah, to su wa'annan ɗakin nawaye ya annabin Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman atabal kalami, ga wanda ya kyautata zancensa, maganarsa ba batsa, maganarsa ba ƙarya, ba zama ban dariya, kullum shi aikinsa ban dariya ne, a'a maganganu masu fa'ida yake yi, ba wai wa'azi ba, ko ya aka zauna da shi za a amfana da shi, ba gulma, ba munafurci, ba ƙarya, ba sharri, zantuka dai na fa'ida su ne. Ya ce wa at'ama ta'am, da kuma wanda yake ciyar da mutane abinci. Akwai su wanda za ki ga su ko ya aka ce salamu alaikum sai sun ba da abinci, ko da rana, ko da daddare, ko da asuba, ko da yaushe ne, in dai an shigo su dai su bayar abinci, su ta ciyarwa, ko su tara mutane su ba su sadaka, ko ai ta sallama. Duk muna fatan suna cikin irin wannan. Ya wa salla bil laili wan nasu niyam, da na ukun su wanda ya kasance yana yin sallar dare, mutane na can suna sharara bacci, shi kuwa me tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Shi tunda ya ji wannan ayar, akwai wasu bayin Allah waɗanda su suna ɗora haƙarƙarinsu, suna tunanin Kar su makara ba su tashi sun yi sallar dare ba. Za su tashi na mutane suna can suna bacci, su kuma suna yin sallah. To su ne suke da wannan ɗakin da yake a cikin aljanna, ana gano shi ta waje kina ganin cikinsa, ta ciki kuma kina ganin wajensa. Allah ya azurta mu daga cikinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗa ba mu labarin wasu suma, kamar yadda hadisi ya zo cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahlul jannati la yatara'auna al-ghurfa fil janna. Yace lallai yan aljanna za su rabauta da wata ɗaki a cikin aljanna wanda suke gani kama tara aunal kaukab, za su dinga gani a cikinsa kamar yadda kike ganin wa'annan taurari a sama, fi ufuqis sama'i, a sama kike kallon taurari. To hadisai da dama dai, da hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa qala qulna ya Rasulullah, sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna iza ra'ainaka raqqat qulubuna, duk lokacin da muka ganka sai mu ji zuciyarmu ta raunana, wa kunna min ahli al-akhirah, kuma mun kasance muna tare, mu kasance muna tare a lahira. Fa iza faraqnaka a ajabtana duniya, wallahi duran da ka rabu da mu to mu fa duniya ta zame mana baka. Wa shammamna an-nisa'i wal auladi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam law annakum takununa ala kulli hal, ya ce da za ku kasance a kowane hali, alal halin lati antum alaiha, kamar yanda halin da kuke a tare da ni ɗin nan, lasafahtakumul mala'ika, da mala'iku sun yi kawance da ku, bi akaffahum wa lizaratukum fi buyutikum, da sai sun ziyarce ku har a gidajenku. Walau lam taznubu alaja Allahu azza wa jalla bi qaumin yaznubuna kay yaghfir lahum. Yace kuma da ba za ku yi sabo ba, da Allah sai ya kawo wasu bayin wa'anda kuma za su yi sabo, saboda shi yana so ya bambance a 'yan wuta da 'yan aljanna. Qulna ya Rasulullah, sai suke cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haddisna anil janna, dan Allah ka bamu labari akan aljanna, ma bina'uha, yaya gine-ginenta suke? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce libna zahaban wa libna fidda, akwai bulo na zinare da kuma bulo na azurfa. Wa bulatuha almiskil azfar, ya ce sannan kuma simintin da ake amfani da shi ya ce almiski ne. Wa kisba'uha al-lu'lu'u wal yaqut wa turabuha az-za'farani, ya ce haka kuma ƙasar ma ita za'afaran ne. Kun san za'afaran, wannan yalan abin da ake gyaran jiki da shi, me ake ce masa, kurkur. Yawa, ya ce to shi ne ƙasar da za a yi amfani da ita gurin gini. Man yadkhulha yan'am wala yab'as, ya ce wanda ya shiga cikin wannan gurin da ake gina na aljanna ko ya shiga aljanna zai ni'imtu ne. Wa yakhlud wala yamutu, zai tawwama a cikin ta ba zai mutu ba. La tubla siyabahu, kayansa ba za su taba tsufa ba. Wala yafni shababuhu, haka kuma shi kansa samartakarsa ba za ta zama tsufa ba. Salasan la taruddu da'watihim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu mutane uku addu'arsu ba ta taɓa dawowa a gurin Allah subhanahu wataala, in ya karɓi ya suka yi ta sai ya karɓa. Al-imamul adil, shugaba wanda yake mai adalci, wasa'im hatta yafdur, da wanda yake azumi har zuwa buɗe baki. Duk addu'ar da kai za ta karɓu, ko me ka faɗa, in la'anta ce za ta karɓu, in zagi ne zai karɓu, idan addu'a ce mai kyau Allah subhanahu wataala ba zai dawo da ita ba. Wa da'awatul mazlumi tahmilu alal gimami, ya ce haka kuma da addu'ar wanda aka zalunta shi ma tana nan tana bibiya, Allah yana karɓanta. Wa taftah laha abwabus samawati, Allah yana buɗe musu ƙofofin sama. Wa yaqulu rabbu tabaraka wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa izzati, da ƙarfi na, inji Ubangiji subhanahu wa ta'ala, la ansuruka walau ba'da hin. Ya ce masa shi wannan da aka zalunta din, wallahi zan nasara ka har ko da ba a yanzu ba, a nan gaba sai ka samu nasara. Ma'ana idan an zalunce ka a duniya, kai kuka, kai kuka, ka ce ba ni da kowa wanda zai iya yi mini, wai zai iya karɓan hakki na a gurin waɗannan bayin nasa da suka danne min hakki. To gashi nan Allah subhanahu wataala ya tabbatar miki, ya tabbatar maka, ya tabbatar mini, ya ce zai baki nasara a gaban shi ko da ba yanzu ba. Ma'ana idan ba a baki nasarar a duniya ba, an adana miki ita, tana can a lahira, zaka je ka karɓe ta. Duk wanda ya zalunci bawa, Allah ya yi alkawari wallahi sai Ya karɓan masa hakkinsa sai kuma ya bashi. To wani lokacin ma sai kaga gara ma a bar maka hakkin a lahira da a karɓan maka shi a duniya, tunda lahirar baka san me ka tara ba, me kake da shi ba, baka da tabbas a abin da kake da shi. To a can kuwa lokacin ne za a maka kyautar da baka yi zatanta ba, baka taɓa zaton daga ina ta zo ba, sai ka ji an ce maka ai zaluncin nan ne da aka yi maka, gashi yau ake biyan ka. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa tajri min tahtiha al-anharu, ai korama tana gudana a tsakankaninta. Wa'adallah, a cikin aljanna kenan, yace alƙawarin Allah ne subhanahu wata'ala. Inna Allah la yukhliful mi'adi, Allah baya taɓa karya alƙawarinsa. Dukkan alƙawarin da Allah yayi to fa sai ya tabbata subhanahu wata'ala. In dai ya faɗa zai yi, kuma ya faɗa a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan abun zai tabbata. Tunda kina dai gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa bai taɓa addu'a ta dawo ba. Shi ma kenan duk abin da ya roƙa ka ce ya roƙa maka zai yi, zai tabbata a take, abin nan sai ya faru. To kuma ya za ka yi da ubangijin gaba ɗaya wanda shi ne ya yi wannan alƙawarin? To wannan alƙawarin kuwa ka san tabbas zai tabbata. Ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'an fil ardi thumma yakhruj bihi zar'an muktalifan alwanuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutama inna fi dhalika la zikra li ulil albab. Kin karanta ta? Na'am, Allah subhanahu wata'ala sai yake ba mu labari akan su wa'annan ulil albabu din, masu sani kenan, masu ilimi, malamai. Yace amma anzalahu minas sama'i, akan abin da yake saukarwa daga sama, wa annahu salakahu yanabi'an fil ardi, yana sake shi ya zama kamar yambu, abubuwan ruwan da ke fitowa daga ƙasa, misali ya ta gudana, aw da'ahu fiha yambu'an yastakhruju bi suhula, yana fitowa a hankali kuma kamar a cikin wasa, haka ruwan sama yake wanda ba a yi shi da ƙarfi ba. Summa yakhruju bihi zar'an muktalifan alwanu, Allah ya ce sannan kuma sai ya fito mana da tsirrai daga saukar ruwan saman nan waɗanda suke mabambantan kaloli kala-kala, a samu gero, a samu shinkafa, a samu dawa, a samu masara, ga sunan abubuwa da dama. Summa yahiju, sai ya ce kuma a yayin da suke nuna a su wa'annan abubuwan, fatarahu suke fitowa, fatarahu musfarra, zaka gansu su yalaye, ba su zama kala ta ci ba. Summa yaj'aluhu hutama, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya dada canza musu kalar su. Yace wannan me inna fi zalika la zikra li ulil albabi, wannan ma kwatankwaci ne da Allah ya yi shi wanda babu mai gane shi sai masana. Yace wai zikruna bi kalami kamali qudratihi, nan ma Allah fa gaya mana yake cikar kudurar shi, wa annahu yuhyil mauta, yana raya matacce, kama ahyal ardi ba'da mautiha, kamar yanda yake raya mana ƙasa bayan ya kashe ta. Wa yazkuruna bihi anna al-fa'il lidhalika huwa al-mustahiq lil ibadi, dan haka yake tabbatar mana da mai yin wannan abun aiko shi ya cancanci a yi masa dukkanin ibadu da suka cancanta. Yace Allahumma ja'alna min ulil albabi, shi kansa malam yace yana roƙo Allah ya sanya su daga cikin manya-manyan malamai masana masu fahimta ta addini, wa'anda suke da fahimta kuma suke fahimtarwa, wa'anda dukkan zancen da suka faɗa za a gane, za kuma a amfana da su. Wa'annan su ne ake kiran su ulil albabi. Allah ya sanya mu daga cikinsu, Allah ya ba mu ladan su da ke cikin wannan alkur'ani. Wannan sura gaba ɗayanta tun daga farkonta da muka faro kowa ya ji yadda maganar ta tauhidi, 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 shi maganar kaɗaita Allah subhanahu wata'ala take ta maimaita mana, wanda har a yanzu da muka iso wannan aya ta 22, ta 21, ita ɗin ma dai ta yi mana kwatankwacin cewar Allah ya ba mu misali da yanda yake halittar tsirrai, to fa kwatankwacinsa haka yake halittar mai rai, yake kashewa yake rayawa. Don haka babu mai ganewa da Allah cewar ya cancanci komai kamar yadda masana suke ganewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka zauna kusa da masu salihan bayi, shi ma amfanuwa ne zama a cikinsu da ji daga zancensu. Ga su nan dai sun ma yi yawa a cikin garin nan, a cikin ko'ina malamai, ta ko'ina, ta rediyo, ta gida, ta ina, duk zaki ji ki amfana kuma ki ƙaru, ki san ubangijinki, ki ƙara kusanci da shi. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka faɗe shi ba daidai ba na san daga ni ne da shi ɗan, Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu albarkar da ke cikin Alƙur'ani.
Akwai 'yan uwa waɗanda suka kakkawo roƙo na addu'a, waɗanda suke cikin damuwa na rashin 'ya'ya a kusa, waɗanda 'ya'yansu suka yi tafiya ba su dawo ba, suna roƙon ku sanya su a cikin addu'a. Allah ya da da su, Allah ma ya bayyana su, Allah ya ja da su daga inda suke, Allah kuma ya bayyana su su san ma a halin da suke ciki, tunda wani ba ma a san a wani hali yake ba, wani ba a san a ina yake ba. To Allah ya bayyana su, Allah kuma ya ba su su kuma haƙuri da juriyar halin da suka tsinci kansu a ciki a rayuwa. Allah kuma ya kawo mana sauƙi da rangwame a ƙasarmu da a halayyar da ƙasar take ciki gaba ɗaya.
Ni da lafiyata. Shirin Ni da lafiyata. Ni da lafiyata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna farin cikin gabatar muku da wani sabon shiri mai taken Ni da lafiyata.
Amax Abu Yasir Multimedia ta ɓullo and Communication Services, tashar al'umma.
Ni da lafiyata. Shiri ne da zai dinga yo muku bincike akan cututtuka da kuma baku shawarwari yanda za ku kare kanku daga kamuwa daga cututtuka da kuma magance cututtuka da wasu da dama, duk a cikin shirin Ni da lafiyata. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Abu Yasir Multimedia and Communication Services, wato Amax Online TV, tare da ni Asiya Musa Sani. Ni da lafiyata.
Amax Abu Yasir Multimedia ta ɓullo and Communication Services, tashar al'umma. Amax.